Ina Fatima mamansu? Saboda son yara a lokacin Annabi bayi da yara. Ƙanana sai ya tofa musu azkar. Kina tofa ‘ya'yanki azkar? Ko jira kike sai babansu ya dawo daga aiki shi zai tofa musu? Aikin ki ne, ki kula. Shi addininmu yana so da jin ƙai. Malamai sun yi rubutu da yawa da maganganu da yawa yadda yake nuna inda yadda musulunci ya ce a kula da yara. To amma za a kula da su ne ana gina su akan me? Akan aƙida da kuma imani. Ana izharul hanan wal ibtisama, tausayawa da hanana da murmushi da sakin fuska. Kada uba kullum ya zama abus. In an ce abus, abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama, turɓana fuska da kuntumewa. Ba a yi wa yaro wannan kullum, sai dai idan ya yi laifi sai a turbine fuska a ɓata rai don ya ga ba daɗi, cewa ya san abin da ya yi ba daidai ba ne. Ana iya tarbiyyantar da yaro da wannan koda ba a dake shi ba. A ɓata rai ya ga cewa lalle ran mama ya ɓaci don ya san ya yi laifi. Amma kada ya zama ɗabi'ar uba ne kullum ya zama mai turɓune fuskar sa wa 'ya'yan shi, ko kuma uwa mai turɓune fuska wa 'ya'yanta. Taqbilul atfal, sumbanta. Annabi yana sumbantan yara, sahabbai suna sumbantan yara. Wani addini ne, shari'a ne. Wasa, Annabi an samu sallallahu alaihi wasallama, hadisin da yake magana akan Annabi yake wani yaro yana wasa da ɗan tsuntsu yana zuwa wajen shi. Wata ran manzo Allah bai gan shi da tsuntsun ba. Ya ce, "Ina ɗan tsuntsunka?" Yaro ne fa ƙarami yana wasa da tsuntsun. Manzon Allah ya ce da shi, "Ina ɗan tsuntsunka? Ma fa'alan nughayr, ina tsuntsunka kaza?" Mun sahabbai suka yi mamaki, ashe yanzu Annabi yana kula da wasan yara. Manzo Allah yakan ɗebi ruwa a bakinsa, ruwa, yaro yana so ana masa wasan fesa ruwa, ya ɗebi ruwa ya fesa a fuskan yaro, ya gudu ya yi dariya, ya bi shi da gudu. Har wani sahabi ke cewa, ina iya tunawa aqaltu majjatan majjaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi wajhi ko ala wajhi wa ana ibn 7 sinin aw kama qala. Yace ina iya haddacewa yanda Annabi yake kumtsar ruwa, ya gumtsi ruwa a bakinsa ya fesa mini a fuskata ina ɗan yaro ƙarami. Jama'a, ina faɗin waɗannan nassoshi ne don na yi muku justifying cewa mu addinin mu ba ya zo da mugunta ne da keta da rashin jin kai ba. Wannan abin da ake na kula da yara ɗin, mu addinin mu shine ya zo da shi. Amma mu muna da principles, muna da ƙa'idoji. Duk abin da za mu yi na kula da yaro, to ba za mu bari ya lalace kuma ya saba addinin Allah ba. Bayan wannan, ana girmama mashaa'ir tifl, abin da duk ya nuna yana so, in bai saba Allah ba, a taimake shi a kai. Kada a yi mai ihana, kada a yi mai sukuriya, wulakantawa da tozartawa da nuna girman kai, duk addinin mu ya hana. Idan ka so mutum, to sai ka ɗora shi akan hanyar Allah. Tunda kana son sa, to sai ka ɗora shi akan bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan me? Ba iya duniyar kake nuna masa ba, a'a, kana nuna masa ya mutu ya shiga aljanna. Da Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Laysa minna man lam yarham saghirana." Duk wanda baya jin ƙayin ƙanana a cikin mu baya cikin mu. Shi addinin ya zo da kulawa, tausayi da jin kai, hadisin Imamu Tirmidhi. Sannan abu na uku, akwai a tarbiyya bil akhlaqi was sulukiyat, kulawa da halaye da ɗabi'u na ƙwarai. Ana gina yaro akan gaskiya, sidq. Lalle ku koya wa yaran ku gaskiya da mu'amala da gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana ta daidai. La yazalu rajulu yasduqu wa yata'ahadu sidqa hatta yuktaba 'inda Allah siddiqa. Mutum bai zai gushe ba yana yin gaskiya, ya saba da gaskiya, sai har an rubuta shi a wajen Allah cewa shi mai gaskiya ne. Da haka ku gina 'ya'yanku akan gaskiya, kar ku gina su akan ƙarya. Duk abin da uba zai gaya ɗansa, ya gaya mai gaskiya. Duk abin da uwa za ta gaya wa 'ya'yanta, ta gaya musu gaskiya. Kar a koya wa yara ƙarya.
Kuma idan an ga suna ƙarya, a yi musu faɗa, a ce su daina yin ƙarya. Amana, lalle amana dalili ne na shiga aljanna bawa. Idan ɗanka ya fara koyon ha'inci tun yana yaro, akwai damuwa. Zai tozarta, zai tozartar da kai, sannan kuma zai zama tozartacce a wajen Allah. A lahira ba zai kima ba, a duniya ma ba zai kima ba. Da haka kar mu bari mu koyi cin amana. Ko duk duniya da musulmi da wanda ba musulmi sun yarda cin amana mummunan ɗabi'a ne. Da haka iyaye, akwai aiki a kanku, ku kula da abin da ya shafi kula da amana. Al-ihtiram, girmama na gaba. Lalle ne tun yaran ku suna ƙanana ku koya musu ganin girman ku. Kada wasan yayi yawa, kada reni ya shiga. In kai wasa da shi yayi yawa, to ba za ka yi masa tsawa ba. Shi yaro duk abin da ka gina shi akai, in ya wuce gona da iri zai ɗauka shi ne daidai. Kamar yadda ake samun iyayen da 'ya'yan suke zagin suna ƙanana. Yaron kai zage ka, ko kai wani abu, yaro ya ɗauki abun bugu ya buge ka. Wannan ba tarbiyyar mu ta musulunci ba ne mu. Ko kai magana ɗanka ya ce ƙarya kake yi, wannan ba tarbiyyar mu ba ne mu. Da haka duk abin da za ka yi, khairul umuri awsatuha, al'amura a bi su tsaka-tsaki, a hankali a hankali. Ilimi shi ke koya wannan duka gaba ɗaya. In dai ka gina ɗanka akan tarbiyya da ilimi, to ka kori wannan abubuwan gaba ɗaya, saboda a cikin ilimin za a koya masa wannan ba daidai ba ne. Jarumta da ladabi, ta'awun wal hubb, taimakon juna da san ɗan uwansa. In ka ga yaro yana dukan ƙaninsa kamar zai kashe shi, to maza maza ka ja masa kunne, saboda in baya tausayinsa yanzu, to in ya girma ma fa ba lallai ne ya ji tausayinsa ba. Za ka faɗi ka mutu ka bar su, wallahi ba zai maka rufa maka asiri akan ƙannen shi ba. Tun yanzu ake nuna musu. Idan ka ga yaro ya ɗauko abu yana so ya zauna ya cinye shi shi kaɗai, baya ba wa 'yan uwansa, to akwai abun tsoro. Wannan yana nuna ko ya girma, in ba sa'a ba, zai zama ɗan ananiya ne, ta kaina nake, ta kaina nake. Tun yanzu ake gyarawa. In ka ga yaro ya ɗauki abun shimfiɗa ya lulluɓe kansa ya bar ɗan uwansa a cikin sanyi, to wannan yana nuna cewa in ya girma ma, in ba sa'a aka yi ba, hakan zai yi. To a nuna musu ƙaunar juna. Ko kuma ka ga yaro ɗa namiji yana ƙyamar 'yar uwarsa mace, kamar ba gidansu ɗaya ba. Shi ma wannan wani haɗari ne babba wanda ya kamata mu ja wa 'ya'yanmu kunne ko mu kula da su. Manzo Allah ya ce, "Innama bu'istu li utammima makarim al-akhlaq." An turo ni ne kaf gaba ɗaya in koya muku kyawawan ɗabi'u, good conduct, hali mai kyau wanda mutum zai yi aiki da shi kuma wasu su koyi da shi. Imam Malik ya rawaito hadisi a cikin Muwatta. Hanyoyi mafi muhimmanci da ake koya wa yara al-akhlaqut tayyiba, kyawawan halaye da ɗabi'u na ƙwarai, shine koyi da iyaye, su kansu iyaye su zama mutanen kirki. Duk yadda na yi maka wannan wa'azi da bayani, in kai kanka baka da tarbiyya, to ɗanka ba zai yi tarbiyya ba, sai dai wani gyaran Allah. Da haka idan sallah ne, su koyi kuna yin sallah. Idan maganganu ne, duk ɗa yana koyi makaranta ne, gidan ubansa da uwarsa makaranta ne, ɗakin ubansa da ɗakin uwarsa makaranta ce. To sai ji kana ɗura uwarsa ashar, dole ya ashar shi ma. Sai ji kana zagin wani a waya, shi ma sai ya koya, yana kallon ka, ko bai iya magana ba ya koya. Amma ya ga kana buɗe Qur'ani kana karantawa, to ya koya. Ya ji kana salatin Annabi, ya koya. Ya ga kana zuwa masallaci, ce babana yana zuwa masallaci. Kula da wannan yana da muhimmanci. Duk wanda bai dora ɗansa akan addini ba, wallahi zai da na sani, ko yana raye ko bayan ya mutu. Wani ɗan uwa a cikin ku, irin ku, ya taho aiki, ya yi aure a nan, ya tafi wani wuri, ya ce ba ruwansa da mutane. Ito tunda zai ce ba ruwansa da mutane, zai ce ba ruwansa da mutane, saboda yana da albashinsa mai kyau, da gidansa mai kyau, da motar hawansa mai kyau, yana da abin da zai ci, yana da abin da zai sha, komai yana da shi. Naka yi yana rayuwa ne on his own. Wanda zan zo gaba akan wannan rayuwa akan taimakekeniya da agaza juna. Likita ne, Kwatsam ya faɗi ya mutu. Kuma ya tara yara sun girma. Daga da aka tashi, dole da yan uwansa aka nema, ku irin ku. Maƙotansa da ya je zauna a da su, wanda ba yarensu ɗaya ba, ba addininsu ɗaya ba. Mai tausayi a cikinsu shine ya ce, "Go and tell his people. Go and find his people." His people ɗin da ya guje su, ba nan nake so na kai gare shi ba. Ya tara abin da ya tara, ya kuma tara yaya. Wallahi malam, da aka zo za a yi mai sallar jana'iza, community ɗin da yake, ga yaran sun zo, sai aka ce, "Ku zo ku yi mai sallah." Suka ce, "We don't know how to pray. Come and pray. Come and make your dua to your father." Suka ce, "I don't know." Yaro balagagge, saurayi ɗan shekara 20, 20 da wani. Babba yarinya budurwa babba ita ma, "Come and pray." "I don't know." Ƙarshe kuma da haka aka ɗauke gawarsa, aka biya mata maƙudan kuɗi, aka mai da ita can dai gida. Ita tafi ya bar 'ya'ya nan. Ya bar ɗan da baya sallah, ya bar yar da ba ta sallah. Duk abin da ya tara ya mallaka komai kuma sun kwashi. Shi kenan. Zauna akwai riba a ciki. Wallahi sai an tambaye ka ɗanka, in dai kai musulmi ne, wallahi sai an tambaye ka akan ɗanka yana sallah ko ba. Ruwan Allah ba da wai ya shekara 18. Wannan zancen duniya ne. A wajen Allah ko shekara 1000 yake da shi, sunansa ɗanka. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara. Abu na kusan ƙarshe a wannan babi na yara shine neman ilimi, koyar da yara su nemi ilimi. Daga cikin manya-manyan abubuwan larura za ka sauke wa ɗanka shine ka ba shi ilimi, ka ɗora shi akan ilimi. Kar ku bar 'ya'yanku cikin jahilci, kun ci amanar su wallahi. Da Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da yara, akwai hadisai da yawa, ya gulami, ya gulam, sammillaha, kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Malamai suka ce akwai koyarwa a cikin nan, akwai tarbiyya a ciki. Ya koyar da shi, ya kuma yi mai tarbiyya, ya koya mai ya zai rayu a duniya, ya koya mai ya zai ci abinci da mutane, kuma ya koya masa ya zai haɗu da Allah a cikin wannan hadisi duk guda ɗaya. Ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidhu tujahaka, wa'lam anna ma akhta'aka lam yakun liyusibaka, wa ma asabaka lam yakun liyukhti'aka. Ga sunan hadisai bila adadin da yawa, duka suna nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ilmantar da mutane. Talabul ilmi farida ala kulli muslim, hadisi Ibn Majah. Neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi. Ba sai na muku wa'azi akan ku ba 'ya'yanku ilimin boko ba, dan kukan kuna gindin boko ne asalin su kenan. A ina gama wa'azi na ban ma san, ba zan ce ban san me nake ba, amma in zo Ingila ina muku wa'azi akan ku sa 'ya'yanku a makarantar boko, a'a. Ai yanzu kan hidi ku yi mun ku ce, "Malam, ku rinka sa 'ya'yanku a Najeriya." Ma'ana abin da nake nufi a nan, ku kai 'ya'yanku makarantun addini. Ku yi haƙuri da maganganun da zan faɗa, suna damun mu ne. Kun ga wannan karatu ne na gida daga ni sai ku a cikin wannan hall ɗin. Na yi bincike da yawa. Wahala duka tarar da 'yan Najeriya, 'yan arewa sun haɗa kai a ɗaya daga cikin ƙasashen Turai. Ban ce duka-duka babu ba, amma da yawan majority a iya inda nake zuwa, Allah ya ba ku da shi. Ce wannan masallaci ne na Hausa Fulani nasu su kaɗai, kamar da aka samu masallaci na 'yan ƙasa kaza, na 'yan Pakistan, na 'yan Bangladesh, na 'yan kaza, na 'yan kaza. Wannan masallacin a ce naku ne kuma ku rinka haɗuwa da matanku da 'ya'yanku, mallakarku, ko ku saya ko ku wannan, ana shan wahala kafin a samu wannan.
Mukan zo mu haɗu a ƙasashe da yawa, a Canada, a America, a Ingila, a ina ne, wace ce, wane ne, amma buɗe islamiyya guda ɗaya, islamiyya guda ɗaya sai ta gagare mu. Online islamiyya ma sai an yi da gaske, wani ya patronizing, wani ba zai yi ba. To wannan karatun na islamiyyar, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka shirya ko baka shirya ba, wallahi sai Allah ya tambaye ka akan me yasa baka koya wa ɗanka ba. In za ku iya, cikin damammakin da Ubangiji ya baku, idan har zan zo garin Leeds in baku wata shawara, ban ce baku da shi ba, ban ce ba ku yi ba, amma lalle a ganta a ƙasa, ku yi ƙoƙari ku samu wani wuri wanda yau ko da kun bar garin nan ko kun bar ƙasar nan, kun shuka alheri, ko da haya ne, nan gaba ma har ku mallaki guri. Ƙasar nan suna da burgiya, suna da wayewa. Shekaran jiya a cikin London na je wani masallaci babba, aka nuna mun wani guri, coci ne na Yahudawa, a tsakanin masallaci da masallaci. Muslim community suka siya kuma aka sayar musu. Kenan za a iya siya. Wataƙila wani attajiri ya zo muku ziyara cikin attajiran da suke kawo muku kuɗi suna ajiyewa a nan. Sai yallaɓai, kuɗin da kake ajiyewa, siya mana masallaci, siya mana islamiyya. Wallahi. Ai da yawan sun zo suna neman ku saboda ku ne idonsu. Ku ba su shawara, ku sai gida ko ku ɗauki hayan kamar yadda kuke hayan gidaje. Ku hayi wani wuri ana islamiyya wa yaran ku, alal aƙalli a sati sau biyu ko sau uku. Waɗannan matan auren naku ya zama suna da inda za su je a koya musu addini. Wallahi za ku iya, sai dai in ba za ku yi ba. Allah zai tambaye ku. Duk yana cikin ya alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Yanzu wata da rabanta da islamiyya tun tana budurwa tana gida. In ta zo nan kowa yana gidansa can, gidansa can, gidansa can a jajjefe. Ai wani abun da ko da a sati sau ɗaya, sau biyu, a ran Juma'a ne da yamma, a weekends basis ne. Yaran ku har tahfiz za ku iya wa yaran ku. Tahfiz wallahi za ku iya yi. Kuma dokar ƙasar ba ta hana ku ba. Yau da dokar ƙasar ta hana ku ne ma kuna da uzuri, ba ta hana ku ba. Da haka ina fatan wannan community naku, Nigerian Muslim community, za ku yi tunani duk jihohin da kuke da 'yan uwa a ƙarƙashin wannan ƙungiya, ku fara tunanin samar da gidaje da makarantu da masallatai, ko a siya ko a haya. Wataƙila Allah ya kawo muku wani babban ma'aikaci mai hali mai maiƙo ya sai muku wuri ya zama sadaka jariya. A cikinku akwai malamai, a cikinku akwai masana. Ga wani can kun gan shi can, ga yana yana kama gemunsa, babban likitan zuciya ne, gashi nan ɗalibi na ne, ɗan uwana ne. Gashi dokta, wallahi mahaddacin Qur'ani ne malam. Kai haƙuri ka tashi, kai haƙuri. Ai Allah ne tona, ba zan ce tona asirin ka ba. Yi haƙuri da Allah, kai haƙuri. Wallahi wannan kun san jami'ar Azhar ko? To wallahi suna ji da shi malam. Mahaddacin Qur'ani, ya iya Larabci, ya san Bukhari, ya san Muslim, kuma likita, ɗan boko. Yanzu ya kamata ku bar waɗannan su zo su zauna kullum su yi ta aiki wa Ingila. Ku ba ku amfana su ba, a cikin awanninsu a sati ya ba ku awa 2, ya koyar da ku, ya koyar da matanku a masallacinku, a makarantarku. Irinsa mutum ɗaya ne na nuna, akwai ɗaiɗaikunku. Wasu duk an san haddace Ƙur'ani a cikinku, sun iya larabcin a cikinku, sun iya karantar da Ƙur'ani a cikinku. Akwai kunuz. Yanzu a cikin matan nan akwai 'yar islamiyya, akwai da ta haddace Ƙur'ani, akwai wanda ta iya, amma an binne ta, babu tsarin. Yanzu ku kuna da tsada ne, an ɗauko ku daga ƙasashen ku, ko kun yi karatu a nan, su ƙasar sun ga darajar ku da kima ku, sun ɗauke ku aiki. To amma kuma waɗanda suke cikin ku ba ku iya fitar da su suka amfana da junan ku ba. Ku samu irin waɗannan, ku samu haɗa tunani, ku taimaki junanku, dan Allah ku taimaki ƙananan yaran nan. Wallahi ba abin da zai hana yaron da yake rayuwa a Ingila ya haddace Qur'ani, ba abin da zai hana shi. A wannan garin na Leeds ba wani hayaniya, ba hayaniya, yaran ku tsaf za su haddace Qur'ani, ba abin da zai hana su. Tunda ba za ku iya kai su gida su haddace ba, ku koya, ku yi musu tsarin. Da haka in an zo an ce ne wa'azi akan tarbiyya da kula da ilimin yara, to ku saka wannan a ciki.
Plan ɗinku ne ku rubuta yaya za mu yi mu samu wani gidan a cikinmu. Dan Allah, wa zai iya ba mu awa 1 a sati? Kai fa za ka ba mu awa 2? Ke fa za ki iya ba mu kaza? Yanzu akwai wanda za a iya tara mata matan aure a cikin nan, wallahi za ta iya koya musu Bulugul Marami ko Umdatul Ahkam, alaƙalli za ta iya biya musu Qur'ani. Amma an binne ta, mijinta ma ya binne ta, ba a san da ita ba. Kai, idan kuka yi kwari, kuka yi ƙarfi, wallahi za ku iya samun wani dalili ku samu masa biza ya zo na a makale masa da wani aiki da zai yi. Purposely kun kawo shi ne zai riƙe muku islamiyya, mutum ɗaya, mutum biyu, duk za ku iya yi. Ku ɗauke shi as contract, wataƙila shekara 1, shekara 2, in ya gama ya tafi, a daɗa kawo wani. Duk za ku iya. Ina jin tausayi ƙwarai idan kuka bar waɗannan 'ya'yan naku suka tashi, suka tashi ban san Allah ba, ba ku koya musu Allah ba. Wallahi Allah zai tambaye ku. Kuma yaran za su yi muku ba za su baran ce za su muku Allah isa ba, amma za su ce kun ci amanar su. Ba yanzu ne za su faɗa ba, sai bayan sun girma. Wannan is part of the challenges na tarbiyyar yara. Zan rufe ne akan wannan gabar da ambato challenges da ke fuskantar mu. Kar ku manta, muna da matsala ta tarbiyya. Idan kullum gemun ɗan uwanka ka ga ya ƙone, to sai ka shafa naka ruwa. Kowa ya sani cikin tsarin ƙasar nan suna ba da kulawa, number one wanda ake kula da shi, ɗan shagwaba shagwababbe shine yaro, sai kuma mace, sai kare, sai kuma namiji. Ba haka ba ne? Ku yi haƙuri, ni baƙo ne, in ba daidai na faɗa ba sai ku gyara. Namiji, kai mai gida, kai family man, kai ne ƙarshen daraja. Amma waɗannan su ne matakan farko: yara ƙanana, kula da su. Na biyun su mace, duk inda mace take suna kula da ita. Kuma karɓa suka yi a hannunmu, mu ma addininmu ne, duk muna dalilin da ya ce mu kula da iyalan namu. Amma su sun wuce gona ne da iri, sun cakuɗa da abin da yake ba na addini ba. Amma mu namu akwai balance. Sannan sai yan karnukansu, sai kuma kai. Tunda kai ka san ba wata kima bace da daraja da kai, ko ba ka ba ne ba, tsarin bai baka wata kulawa ta musamman ba. To kai ƙoƙari kar kai babun baɗi nuhu, ka rasa nan ka rasa can. Kuna haifa yaya, ku bari mu yi magana ta gida. Suna haifa yaya, suna firamare, suna nursery, suna elementary, suna wane ne, suna secondary, har ma su shiga jami'a, suna girma. Ɗa namiji kusan bai da damuwa sosai inda ya samu wannan tarbiyyar. Yanzu sai Allah ya baka ya mace budurwa, ta girma a nan ƙasar, ka haife ta, ba ta san ko ina ba. Daga cikin kurakuran da kuke shi ma a tarbiyya, dole in gaya muku, laifi ne, kuskure ne ku ta tara 'ya'ya a nan ba ku ɗauke su kuna kai su asalin ku suna gani ba. Ku yi haƙuri. Ku kuka ce ne muku wa'azi. Cikin rufin asirin da Ubangiji ya baku, ku rinka ɗaukan 'ya'yanku kuna kai su gurin kakannin, kuna nuna musu kyan ɗa ya zama yana da asali. Ba mamaki ya girma, ya shekaru, ya koma Najeriya yana neman gwamna ko shugaban ƙasa, kana kabari sai a ce ai ba mu san shi ba, saboda ba ka kawo shi. Har takardar ƙasa ka je ka masa, je ka kai mai takarda ta ɗan ƙasa, je ka ka masa passport, mai sauƙi ne a Najeriya wallahi. Ka nuna masa, ka ce wannan ubana ne, wannan kakana, ga zuriyar ku, ga tushen. Wani lokaci in girma, tura shi ya je hutun sati 2, sati 3, shi kaɗai ma, an ya girma ba ya zama ɗan shekara 18 ma, kai shi ya je sauran ya cije shi yadda ke cizon mu, ai ma ba mu mutu ba. Kwarai kuwa, tsoron da ake ji dan ake ta faɗa, shi ma ya je ya ga ya je ya dawo lafiya. To kuskuren da muke yi, sai mutum ya zo ya tare a nan gaba ɗaya, baya zuwa gida, kuma baya nuna 'ya'yansa wa gida. To sai ta zo ta girma. Kai dai yanzu yarinyar ka ta girma, ta kai munzalin aure, tunda musulma ne dole ta yi aure. Tunda dai muna da addini ba mu ridda ba, ya za ka yi da ita? Ka nemo mata Ɗan yarka, ɗan ƙanwarka, ɗan kawunta, ɗan kaza ɗinta, ka mai da ita can, sai ta ga cewa ka rage mata daraja. Yaya tana rayuwa a nan za a mai da ita can? Kuma ka mata tarbiyyar da za ta yi maka da'a da abin da ka faɗa a matsayinka na uba cewa dole ta bi ba. Ka ji ɗaya? Na biyu, waye za ka ba ta ya aura a nan? Ku ɗin ma in kun zo za ku yi auren, ku ya ku gidan kuke komawa, sai ku ce bari ku je gida ku je ku nemo wata mai tarbiyya a can. Ha, to ku me yasa ba za ku yi yaran tarbiyya nan ba? Idan har wani zai tashi daga nan ya ce zai koma Sokoto, zai koma Jigawa, zai koma Bauchi, zai koma Gombe ko Kano, ya je ya auro wata 'ya mai tarbiyya nan, ya kawo ta nan. To 'ya'yanku da kuke haifa a nan ɗin, me yasa ba za ku kula da tarbiyyarsu a nan ba, ta yadda wani zai gansu ya sha'awar ya aure su? Kowa in ya tashi sai ce ni ba zan aure yarinya a nan ba saboda tarbiyyar Ingila ne, tarbiyyar kaza ne, tarbiyyar kaza. To ai 'ya'yanku ne, ku musulmi ne. To kaga amfanin nasihar da na maka kenan. Idan kuka musu tarbiyya suka zama masu kamewa, wallahi mutum ba sai ya kashe kuɗin jirgi ya je auro wata a can ba. Kenan wannan kula da tarbiyya zai taimake ku nan da shekara 10, shekara 5, shekara kaza masu zuwa, ku rinƙa yin auratayya a tsakaninku, ku rufa junanku asiri. Da ka zo ka bar ‘yarka wani ya zo ya aure ta, wani bare da kana ji kana gani ba yanda za ka yi ɗauke ta ya tafi da ita. Ko kuma ta girma ta kai munzalin auren kuma ba mijin auren. To ya kamata mu kula, mu gino ‘ya'yanmu akan tarbiyya ta Islamiyya, mu gino ‘ya'yanmu tarbiyya ta addini, ko kuma mu yi haƙuri mu mai da su gida su je su auri 'ya'yan kirki. Akwai mutanen kirki masu rufin asiri za su aure su, a gina musu tun yanzu. To matsalar daman baka ma kai ta gidan, balantana ta saba da gidan. Da wata ran ka kai ta ta yi wani hutu na wata 3 a can, ta saba da kakarta. Ta kan wani ganta a can yana son ta zai aure ta, baka da damuwa, za ta ce tana son sa yana son ta. To ba a yi. Wannan challenge din dole Hausa community musulmi ku yi tunani akan nan da shekara 10 ya za ku warware wannan matsala. Kuma yana cikin damuwowinku. In ɗa namiji ne ya tashi shi bai da matsala, zai koma ya je auro a can. Amma yarinya da ka tashe ta, ta yi karatu a nan, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi digiri, ta yi kaza a nan gurin, ya za a yi? Haka za ka bar ta? Ka faɗi ka mutu ka bar ta cikin damuwa? Dole sai kun yi tunani akan wannan. Ina fatan Allah ya taimake ku. Abu na biyu shine magana akan 'yan uwantaka. 'Yan uwantaka, al'ukhuwal islamiyya. Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana, ka'ida ce malamai suke faɗa, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. 'Yan uwa, ku musulmi, ku mu'mine, 'yan uwan juna ne. Ko ka yadda da ni ko baka yadda da ni ba, ko ka ji kana so na ko baka ji kana so na ba, tunda dai ina la ilaha illallah kana yi, ina sallah kana yi, to mu 'yan uwan juna ne. Dan ku Allah ya ce mu 'yan uwan juna ne, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Musulmi, ku tuna da wannan 'yan uwantaka, kar ku manta da wannan 'yan uwantaka. Kuma yanzu ne ya kamata ku tuna da junanku da 'yan uwantaka da junanku, saboda ba ku da wanda zai taimake ku yau a irin wannan ƙasashe in ba junan 'yan uwanku ba. Misali guda ɗaya, yanzu ana a ce mutum ya faɗi ya mutu. Mutuwa tana iya ɗaukar mutum a ko'ina. Ba ka zuwa masallaci ana sallah da kai. In an yi wani taro an gayyata kai, kullum ba ka da lokaci. Kai ne agogo sarkin aiki. Kowa ma bai da lokaci yayi. Ba san da kai ba, ba san da 'ya'yanka ba. Iyalinka ba sa zumunci da iyalin suwa ne. Kai ma wai bature ne kai. Haka kake gaya wa kanka. To sai ka faɗi ka mutu. Haka dai matarka ba za ta maka wankan gawa ba. In mata maka dai ba za ta yi ta binne ka ba. Dole sai an fitar da kai. Kuma dole ka buƙaci mutum uku, huɗu, biyar, shida su zo su yi sallah a bayan gawanka. Ina jiye maka tsoron in baka kula da wannan 'yan uwantaka ba, ka kai matsayin da zaka faɗi ka mutu a ɗauki gawanka a sa mata wuta a ƙone ta. Ya sha faruwa. Ko a rayuwar bariki a mu ma nan a Najeriya ana mana fatawa, mutum ne ya tafi neman kuɗi kudu, ya je bai san kowa ba, ba ruwansa da 'yan uwansa, Ya je ya faɗi a kasuwa, ko ya yi haɗari a caɓa ta buge shi, ko ya je zai tsallaka titi mota ta buge shi, an zo ana ta neman community inda yake, ba wanda ya san shi, inda bai damu da kowa ba. Wallahi haka za a bashi ta wari, daga ƙarshen motar ɗiban shara ne za ta zo ta ɗebe shi, gwamnati ta kwashe shi, a je a bunka masa wuta a ƙone shi kuran. Ana yi. In na ga dama sai in ce a jiha kaza ana yi, a jiha kaza sai ana yi. To kai ma kada ka zo yanayin da za ka zo mutuwa ta zo ta kama ka, ka jefa iyalanka cikin tasku da baƙin ciki da damuwa, saboda baka da alaƙa da kowa. Idan mun lura da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi, hijirarsa daga Makka zuwa Madina, an ambaci sunan niki guda biyu, al-muhajirun wal ansar. Duk Qur'ani ya ambace su, mutanen Makka da mutanen Madina. Ai dukansu sahabbai ne, amma wani ne ya taso ya zo gurin wani. Da haka annabi ya koya musu ya za su ƙaunaci junansu. Wannan shine blueprint na yan uwantaka ta musulunci da shari'a ta koya mana. Mu je mu karanta. Manzo Allah ya zauna a garin Makka, ya yi hijira, ya kuma koma garin Madina. Amma ku duba yadda mutanen Madina suka karɓi mutanen Makka. Manzo Allah ya kulla yan uwantaka, wane ya zama abokin wane, har ta kai ga zai kira wane ya ce wane kai ne abokin wane, wane kai ne ƙawan wane, wane kai ne kaza ɗin wane. Annabi ya yi wannan. Hatta kai ga saboda yan uwantakan junansu, mutum yakan ɗauki jarinsa ya raba shi gida biyu, miliyan 100nsa ya ce ɗan uwansa ya ɗauki miliyan 50, shi ya ɗau miliyan 50. Yan uwantaka kuna da shi a littafinku. Hatta kai ga saboda yan uwantaka mutum yakan duba matansa biyu ko matansa uku, ya ce wa abokinsa ya je duba wadda ta masa, ya sake ta ta yi idda, ya aure ta, kuma ita matar ba za ta ji cewa dan me ni za a sake ni wani ya aure ni ba, ba su taɓa yi ba. Duba ƙarfin imani. Sun buga mana misali, amma mun ajiye misalin ba mu aiki da shi. Kuma ɗan adam da Allah ya yi shi malam ba zai taɓa rayuwa mai nemi taimakon wani ba, dole sai da takatuf. Wallahi idan kuna so ku kafa tarihi a wannan gari da kuke ciki, to sai kun yi ukhuwa islamiyya. Ku yi abin da nan da shekara 100 za a yi muku addu'a, wataƙila dukan mu ba ma nan da mu da matan nan gaba ɗaya. Amma sai da yan uwantaka. Kar mu yadda mu yi rayuwa ta bariki. Rayuwar da wancan yake yi ba daidai ba ne, mu muna sallah. Ha, saboda fa yan uwantaka aka ce kowannen mu ya baro gidansa, mu zo mu haɗu a nan masallaci. In mun zo a masallacin ma mu yi sahu ɗaya, jiki ya taɓa jiki, kafa ta taɓa kafa. Sahu na biyu bai halatta ba sai na gaba ya cika. Saboda yan uwantaka. Mu saka liman guda ɗaya saboda yan uwantaka. Ya ta karatu shi kaɗai muna jin sa, kuma sallar mu tana rataye da sallarsa. Ko da a cikin mamu akwai wanda yake zuciyarsa ba ta da kyau, sai Allah ya karɓi sallarsa da jam'in da ya zo ta dalilin zuciyar liman ɗinsa. A wata riwaya aka ce sai a zo sahu na farko, idan zuciyar liman ba ta da kyau sai a duba a na farko, an samu mutum ɗaya yana da zuciya mai kyau, Allah zai ce karɓi sallar masallacin nan gaba ɗaya. Saboda yan uwantaka. Ku yi assalamu alaikum tare, ku yi azkar tare, ku yi ruku'i tare, ku ɗago tare, ku yi zaman tahiya tare, saboda yan uwantaka. Akwai wani abu da addini bai nuna mana ba? Wallahi ba sai an ja maka aya an ja maka hadisi ba. Kalli hannuna nan da Allah ya zo yi bai yi mun guda ɗaya ba. In ya ga dama zai iya yin sa dunkule ai. In da Allah ya ga dama zai iya yin hannu a dunkule haka, amma sai ya yanka yatsu, wannan daban, wannan daban, wannan daban. Kuma kowane yatsa a cikin nan yana buƙatar taimakon ɗan uwansa. Ku kula da kyau, kowane yatsa yana buƙatar taimakon ɗan uwansa. Shi ma wannan hannun ba a yi shi kaɗai ba, sai aka sake masa wani irinsa. Shi za a kai maka mutum ɗan uwanka irinka. Dole wannan hannun bai isa ya rayu ba sai da taimakon wannan hannun. Idan ko ɗaya hannu ya tafi, to ɗayan zai rayu cikin wahala. Haka kai ma idan ka bar ɗan uwanka baya tare da kai, za ka rayu cikin wahala. Ido sai aka mana guda biyu. Kowane ido yana neman taimakon ɗan uwansa. Idan ka rufe ido ɗaya sai ga ganinka bai kai in ka buɗe ɗayan ba.
Duba hanci, sai aka yi ƙofa biyu. Da za ka toshe ɗaya annan ka riƙa numfashi da sai ga kana buƙatar ɗaya. Wannan duk wasu ayoyi ne. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Kowane abu da ka sani kala biyu Allah ya shi saboda ɗaya taimaki ɗaya. Malamai suka ce har iska akwai namiji da mace. Kalli sama, sai aka yi sama, sai aka yi ƙasa. Kalli gabar, sai aka yi gabar, sai aka yi yamma. Kalli kudu, aka yi kudu, aka yi arewa. Kalli ƙafa, sai aka yi ɗaya, aka yi dama, aka yi hagu. Inda za ka rayu da ƙafa ɗaya haka za ka kana cangal cangal cangal, sai an tausaya maka. Kai in ma babu kafan nan sai ka nemo ta itace, ta katako, ka taimaka wa juna. Yaya wani a cikin ku zai ce wai zai rayu ba ruwansa da yan uwansa? In an kira taro ba za ka zo ba, in an kira meeting ba za ka zo ba, in an ce a wani donation ba za ka yi ba. Kai kana ganin za ka iya rayuwa on your own. Kana ɓata wa kanka lokaci ne wallahi. Kuma akwai dole sai ka nemi taimakon wani. In baka nema ba, matarka sai ta nemi taimakon wani. In bata nema ba, wallahi ƴaƴanka sai sun nemi taimakon wani, ko kana raye ko ba ka raye. Musamman a irin wannan zamani da muke ciki. Yau ƙasa da ƙasa mai ƙarfin soji, mai ƙarfin dukiya take neman taimakon 'yar uwarta ƙasa. Ballantana mutum da mutum, ballantana ina bako kana bako. Irin rayuwar da wasu 'yan uwa suke yi a ƙasashen waje, ko ƙasashen Turai ko ƙasashen Larabawa, rayuwar ni ta kaina, ananiya, ba ruwana da kowa, wallahi ba daidai ba ne. Ga dattijon na Alhaji Ibrahim a gabanmu, ina jin labarinsa, ban taɓa ganinsa ba. Aikin alherinsa ya sa nake jin labarinsa da 'yan uwantakarsa. Dan nan gaba ɗaya girma ya haife mu, amma cikin sanyi muka je muka fito da shi. Da ya kama hannuna muka gaisa kamar kankara. Na ce, yanzu fitowa za ka yi? Ce ya ce, haɓa malam, me za a yi? To ga shi nan gabana, koya mana yake yi. Shekarar sa nan duk ya riga ku zuwa nan, dan ya nuna muku cewa lallai zai yi rayuwa ne da ku ƴan uwansa. Yana da alfarmomi, ya san abin da ba a sani ba. To ƙanana masu tasowa ku koyi da su. Alal aƙalli da cije nan ko mutuwa za a ce wani ubanmu, wani kakanmu ya mutu, za mu yi alfahari. Da ka irin rayuwar da ake gaya mana muna ji, ana kiran mu a fatawa, ana tambayar mu, wani abu bai da daɗin ji. Mu kasa yin abu namu na kanmu, mu kasa neman masallaci da za mu saya mu gina shi. Hukuma bata hana mu ba, za ka yi dogon masallaci daga nan har sama jannati. Yanzu wani masallaci da na gani a cikin London, wuri guda, babban masallaci, unguwar da ta fi kowanne Hausawa da Musulmi, wanda shine kaɗai masallacin da ake kiran sallah. Ina cikin wannan na ji kiran sallah, ce ana kiran sallah a London, ce ana kira. Masallaci yana da hotel nasa, masallaci yana da gym nasa na maza da mata, masallaci yana da hall conference hall nasa, masallaci yana da shaguna nasa, masallaci yana da wurin saukan baki nasa, yana da saman hawan ƙasa, hawan sama, hawan kaza, komai yana da shi a irin wannan gari. Da ba dan sun taimaki junansu sun haɗa kai ba, za su iya yi. Kuma a Leeds, ku yi ƙoƙari ku samar da wannan. Nan da shekara 100 irin wannan masallaci za a muku addu'a kamar yadda aka yi wasu Sardauna da Tafawa Balewa addu'a. Ku ne za ku yi, ba wani ne zai yi ba malam. Da ka zo kai ta kashe kuɗi a banza, sa sadaka jariya. Fara neman wuri yanzu kamar islamiyya nan, ku nemi wani gida, wani apartment, ku buɗe shi, yaran ku su rinka zuwa, ko su ga juna ma suna gaisawa. Wataƙila wani yaron ya ga wata yarinya a nan su haɗu, a yi musu aure. Ku yi ƙoƙari ku yi wannan, zai taimaka. Don haka kada mu yadda mu rayu ba tare da muna taimakon juna da agazawa juna ba. Ranar da za ka gane muhimmancin mutane a tattare da kai shine ranar jana'izarka. Imam Ahmad ya ce ranar ake gane mutanen kirki, ranar mutuwa. Ka faɗi ka mutu, kowa ya daina aikin sai zo ya maka sallah, ka ci riba. Amma matuƙar za ka rayu ba ruwanka da taimakon wani, Ba ruwanka da agaza wani, ba ruwanka da tunanin me zai ciyar da al'umma ka gaba, ƙabilarka da 'yan addinin ka gaba. Wallahi asara ce, ba ƙaramar asara ba. To muna kira gare ku, 'yan uwana da kuke zama a irin waɗannan manya-manyan ƙasashe na Turai waɗanda Allah ya musu arziki. Wannan fa shine ƙarshen duniyar. Wannan ƙasar da kuke shine kat. Duk inda wani ɗan adam a duniya zai je, ƙarshe ya ce ya je Ingila ne. Ɗan boko yake, ɗan kasuwa ne, ɗan siyasa ne, ma'aikaci ne, kowa ma dai ƙarshe. Ku kishi kuma ku dasa naku addinin da aƙida da taimakon junan al'umma, kuma ku bar tarihi nan da shekaru 1000 masu zuwa in duniya tana nan. To in mu muka lalace a yanzu, to ya kuke tsammanin wannan ƙananan yara ya za su rayu? Su ba nan ne garin su, kar ku manta. Wallahi ya kamata na ba da taimako ne wani abun saboda tunanin ɗana da jikana. Waɗannan yaran su nan ne garin su. A nan zai firamare, a nan zai nazari, a nan za ta yi sakandare, a nan za ta yi digiri, wataƙila ta yi aure a nan. Me ubanta ya bar mata? Me kakanta ya bar mata? ‘Ya'yanku da ƙannenku da danginku da za su tafi daga ƙasashenku su zo neman karatu, alƙalli sa so su zo inda za ga ‘yan uwansu. Yanzu ni da na zauna a nan a gabanku nake muku wa'azi, da babu ku zan zo? Da ba ku da haɗin kai zan zo? Da ba ku taru kuka kama wannan gurin ba zan zo? Ba zan zo ba. Ba abin da zai kawo nan har duniya ta tashi ba zan iya zuwa nan ba. Amma me ya kawo ni nan? ‘Yan uwantaka. Saboda in zo in gan ku, in haɗu da ku. Da haka ku riƙe wannan, yana da muhimmanci. In har haɗuwar ku za ta yi amfani, to lalle a tashi da wani saƙo na musamman da za a yi. Kula da islamiyyun 'ya'yanku. Lalle yaranku ya zama suna da inda za su rinka zuwa ana koya musu tahfiz har da Qur'ani. Da duk ni'imar da muke ciki, wallahi ba za mu bar addinin mu ba. Lalle matanku ya zama suna da inda za a je a koya musu makarantar islamiyya. Idan matarka ta fanɗare maka a gida, sai ta je makarantar islamiyya, sai a ja mata aya, a ja mata hadisi, kaga sai ta yi da'a. Amma in dai in ka barta baka kai ta makaranta ba, to yadda ake a ƙasar shi ma shi za ta yi. Haka ɗanka kana kallo zai zo yi wani abu. Yanzu akwai da ya mun fatawa, ya ce ‘yarsa ta waye gari. Kira na ya ce, "Malam, yara na suna kallon ka a YouTube, suna son ka, suna ƙaunar ka, amma ga ‘yata nan ta girma, ta kawo wani bature ta ce shi za ta aura kuma baya sallah. Don Allah ka mata wa'azi." Na ce, "To ai Allah ya taimake ka ma ka sa ta tana kallon wa'azin a YouTube ɗin, yanzu wa'azin zai mata amfani." Da ƙyar ta fahimta. Ku so ‘ya'yanku, ku so junanku. Kuma ni ina ba da shawara, dole ne a zo lokacin da fa za ku rinka haɗa aure tsakaninku. In babu ‘yan uwantakan, ya za ku yi ne? Ku kun sani ‘ya'yan da suka tashi a nan suka girma ba lalle su yadda su koma gida su je su yi aure ba. Ana samun ɗaiɗaiku suna yi. Sai ku gyara junanku. Fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah la'allakum turhamun. Ku gyara tsakaninku da ‘yan uwantakanku sai ku samu rahamar Ubangiji tabaraka wa. ‘Yan uwantaka larura ne wajen zamantakewa. Ciwo yana iya kama wani, rashin lafiya yana iya kama wani, kuma ba dukan ku ne ƙarfin ku iri ɗaya ba. Wani babba ne a cikin ku, wani ƙarami ne. Yanzu wani ubansa zai iya faɗuwa ya mutu, bai san gida ba. Idan da ‘yan uwantaka sai ku take responsibility ɗinsa. Zai iya yiwa wani ya faɗi ya mutu, bai da kuɗin da za a je ya masa hidima. Komai kuɗi ne a ƙasar nan. Alal aƙalli aka kashe miliyan 10 kafin abin ne ka a rami. Inda ‘yan uwantaka sai a rufa ma asiri. Wani ya faɗi ya mutu, ya bar matarsa da ciki. Wa zai kula da ita? Mu ne za mu taimaki junanmu. Sannan zumunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana faɗa cewa arrahimu mu'allaqatun bil arsh. Shi zumunci, sada zumunci, gaisawa da juna, ziyarar juna, abu ne da yake rataye a ƙarƙashin al'arshin Allah saboda muhimmancin sa, mu'allaqatun bil arsh.
Zumunci yana cewa man wasalani wasalahu Allah, duk wanda ya sadar da ni to Allah tabaraka ta'ala shi ma ya sadar da shi da rahama ta jin kayinsa. Wa man qata'ani qata'ahu Allah, wanda duk ya yanke zumunci na shi ma Allah yanke shi daga rahamarsa. Rayuwar gurba, rayuwar bariki, rayuwar bakuntaka, rayuwar ana-ana, bai kamata musulmi ya jefa kansa cikin wannan ba. Kuma ya ce zumunci ba wai sai danginka na jini ba ba. A shi dangi na jini yana da ƙwallo biyu ne, ga dangin jini ga kuma haƙƙi na sada zumunci tsakaninka da shi. Amma har wanda yake ɗan uwanka musulmi guri ya haɗa ku zama, ka yi zumunci da shi. Idan wani aka masa haihuwa a cikin kwamitin ku, alal aƙalli ko da ku ta waya ne a tura masa Allah sa albarka. Idan wani mahaifinsa ya mutu aka turo labari, a yi masa jaje a ce wani ashe babanka ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama. Alal aƙalli abin da za ka yi masa kenan. Idan wani ya kwanta an kai shi asibiti ya yi ciwo ko a gida, alal aƙalli ku je gidansu ku mai sallama ku gaishe shi. A ƙungiyance a haɗa masa wani abin alheri ko da bai da buƙata, ko ruwan sha ne aka kai mai, zai san yana da 'yan uwa da suke zumunci da shi. Idan wani ya faɗa wani kes na hukuma, a haɗu a gaya za a iya kubuto da shi a ƙungiyance. Idan ya faɗa wani larura, watakila ya koma Najeriya wani abu ya same shi ya tafi ya bar iyalinsa a nan kan abin su tozarta, ya za a rufa mai asiri, alƙalli a tura mai iyalinsa gida ko a ci gaba da kula masa su kafin ya dawo. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya mana bayani duka a ƙarƙashin ayan da Allah ke cewa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Allah yana magana akan fasadi, barna a bayan ƙasa da kuma yanke zumunci, wa tuqatti'u arhamakum. Kisa ya magana akan sada zumunci da muhimmancin sada zumunci. Manzo Allah yake cewa da sada zumunci dan uwa yana samun ƙarin shekaru. Idan Allah ya rubuta maka zaka shekara 40 ne, in kana sada zumunci sai ka shekara 50, 60. Wasu malamai suka ce sai a ƙara maka albarka a shekarunka. Ka yi shekara 40 amma ka yi achievement na wajen shekara 80 ko shekara 100, saboda wannan zumuncin da kake da ɗan uwanka. Yasa aka shir'anta mana mu je mu yi sallar juma'a, alal aƙalli duk lalacewa ma haɗu ranar juma'a. Yasa aka shar'anta mana mu je mu yi sallar idi, alal aƙalli ma haɗu a shekara sau ɗaya, ko ƙaramar idi ko babbar idi. Ga abubuwa na duk shari'a tana nuna mana amma mun kauce musu. Da haka lalle ne mu zama muna zumunci tsakaninmu da junanmu, kuma mu haɗa zumunci tsakaninmu da matanmu. Da ƙarshe iyayena mata da ku zan rufe kafin na buɗe ƙofa ta tambayoyi, shine ku mata da Allah ya muku ni'ima, kun zo nan ne don ku kula da waɗannan bayan Allah, kula da 'ya'yanku, kula da mazajenku. Ni ina muku magana ne da yaren shari'a ba da yaren zaman Ingila ba. Ku kula da su, ku taimaka musu, ku je su nemo muku abin da za ku ci da abin da za ku sha da kula da tarbiyyar 'ya'yanku. Ba abokanan gabanku ba ne mazanku, kuma ba waɗanda za a musu mugun nufi ba ne. A jefa mutum ciwon kai, a sa mutum hawan jini bayi da shi, a tayar masa da hankali, a yi amfani da wani dama a yi masa kama karya wanda Allah bai yarda da shi ba kuma annabi bai yarda da shi ba. Ku taimaka wa mazajen ku su yi aiki lami lafiya, ku taimaka musu wajen tarbiyyantar da 'ya'yanku da suke bar muku a gida. Maza, ku ji tausayin mata. Ba sai na ja aya na ja hadisi ba, nan kan kuna da dokoki na wajibcin tausayawa mata. Amma ni matan nake so na yi magana akan su tausaya muku. Ana kuka a nan, maza ba sa ba mata lokaci, wasu daga cikin ku, ba duka ba. Ko da ya bata lokaci, Lokacin wayarsa ta fi cinye lokacin. Kamar yadda ake kukan wasu matan su ma ba sa ba wa maza lokaci. Dama da aka samu takan sa a kikkita dokokin Allah. Ya haƙuri, ku musulmi ne, mu gaya muku gaskiya. An ba wa mace dama ta je ta yi aiki. Samu rufin asiri, ki taimaki 'yan uwanki da danginki, amma fa mijin nan shine asali. Ai sai da ya kawo ki, ai sai da ya baki damar. Duk da a gwamnatance kina da wannan damar. Sai mace ta je ta yanki aiki awa 16 a yini. Wasu gidajen, ku yi haƙuri, mun yi magana akan tarbiyyar 'ya'ya. Ba a ba wa 'ya'ya lokaci. Uba bai ba su lokaci ba, uwa ma bata ba su lokaci ba. Shi ya fita, ita ma ta fita. Da haka yara za su zo babu wani mai kula da su. Lokacin kaɗan ne, ka dawo a gajiye, ita ma ta dawo a gajiye. To ‘ya'ya me aka yi musu? Ina ku anfusakum wa ahlikum naran. Idan a nan abin da nake nufi, ke uwa, ke ya fi cancanta ki ba da wadataccen lokaci wa 'ya'yanki. Wannan haka yake addini, kuma haka yake a rayuwar yau da gobe. Duk gidan da uwa ta tsallake ta bar 'ya'yanta ta shiga neman wani abu na duniya, to kar ta zargi kowa idan tarbiyyar 'ya'yanta sun lalace. Da haƙuri da ɗan abin da kuka samu, da ɗan gajeren lokaci da kuka, ko da aikin awa 2 kika je kai, Allah sa masa albarka, zo ki kula da 'ya'yanki. Wa zai koya musu alwala? Wa zai koya musu zuwa sallah? Wa zai koya musu? Wa zai koya musu? Wa zai koya musu abubuwa da yawa? Ku ne za ku koya musu. To amma ita ma mace, mijinta ya falla ya tafi aiki, ita ma ta falla ta tafi aiki. Ban ce kar ki aiki ba, amma ki sani akwai wata mas'uliyar ta dole dole a kanki. Ku anfusakum wa ahlikum naran nan ba akan maza kaɗai yake ba wallahi. Sannan ladabi da biyayya wajibi ne. Da Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairun nisa'i man idza amartaha ata'atka. Mafi alheri a cikin mata ita ce matar da kana ba ta umarni za ta yi. Duk matar da take sauyin zance da mijinta, wallahi ta sauka daga shoulder, ta sauka daga kan layi. Na rantse miki da Allah, barin ki Najeriya, barin ki ƙasar ku ki zo nan baya nuna cewa kin canja addini, kuma baya nuna Allah ba zai tambaye ki ba in kin mutu. Kuma ba a ce ba za ki mutu ba, akwai mutuwa a kanki. Allah ya ce mafi alheri a cikin ku ita ce wanda da an ba ta umarni tana bi. Kuma umarni an gaya mana a shari'a, umarnin da ba saban Allah ba, umarnin da yake tahtal maqdur, za ki iya yi. Da yawa ana kuka cewa idan mata suka baro ƙasashe suka zo irin wannan ƙasashe, mazansu ba sa iya sarrafa su yadda ya kamata a shari'a, bal ma su ne suke zamantowa masu mulki. Wannan abu ne na duniya, amma akwai lahira. Kar ki kuskura ki bari ki canza layi. Wani ya kawo kuka matarsa tana neman maza. Ya yi magana ta ce za ta kira masa 'yan sanda. Wani ya kawo kuka matarsa ta yi masa kaza, bai isa mata magana ba saboda tana da wata dama a hannunta. Wanda ya rufa miki asiri ya ɗauko ki ya kawo ki, kuma shi za ki haɗa. Kun gani nan da ke gani na, ba a ƙasar nan nake ba, amma ina labari da yawa na abubuwan da mata suke a nan saboda fatawa da tambayoyi da ake mana. Tausayi da wacce take ta sauka daga kan layin karantarwar addini. Har aure yakan iya zuwa ya mutu, ta ce ba za ta koma ba, tana nan. Wata ma kashe auren ta yi. Wani ya ce ta matsanta kawai ba takardarta, ina kike, ina za ki rayu, ta ce tana da yadda za ta rayu. Saboda ta buɗe shago a nan. Da aikin da take yi take ciyar da babanta, take ciyar da ƙanwarta, take ciyar da 'yan uwanta, take ciyar da kaza, kuma ta tozarta ku dokar aure. To ya za a yi da kiyama an mutu? Yadda baki bi mijinki ba, ke ma yarki ba za ta bi ki ba.
Wa idza ghibta anha, manzo Allah ce idan baka nan, hafizatka an nafsiha wa malik, za ta kiyaye ka a karan kanta. Ku kiyaye amana aure. Kar wata ta je ta alaka da wani, ko ta hanyar waya, ko ta hanyar hira, ko ta hanyar wajen aiki, ko ta hanyar wata dama da ta samu. Ke matar aure ne, ke musulma ne, ki rufe kanki, ki lulluɓe kanki, ki saka hijabi, ki lulluɓe jikinki. Kada wai wurin aikin da kike zuwa ana tsiraici, kina matar aure a ganki a titi, a ganki a tiran kamar ba matar musulmi ba. Shame on you wallahi. Daman na gaya muku tun farko, mai hankali a cikinmu shine bai watsar da tarbiyyar da iyayensa suka yi masa kafin ya zo nan ba. Galibin ku insha Allah ta'ala daga tarbiyyar gida ne kuka zo nan. To bai kamata ku canja ba. Ana samun matsaloli na rashin kyautawa da rashin bin umarni. In dai annabi ne abin da ya ce, mafi alheri a cikin ku ita ce wacce in mijinta ya bata umarni tana bi. Ki tsaya ki tambayi kanki, is'ali nafsaki, shin haka kike in mijinki ya baki umarni kina bi, ko da daɗi ko ba daɗi? Ki rabu da maganar waɗancan mutanen, duniya ce ta haɗa ku. Ki ɗauki abin da za ki ɗauka bai saba addinin ki ba. Sannan kiyaye amana. Kada mijinki baya nan ki je ki wani abu ba daidai ba. Hafizatka an nafsiha wa malik. Idan amartaha ata'atka. In ka bata umarni ta bi. Idan ka hana ta ta hannu, in ka ce ta yi, ta yi. Manzo Allah ce, "Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin." Annabin rahama wanda in kun bi shi za ku samu aljanna. Yace da zan umarci wani ya yi wa wani sujada, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Da sai na umarci mace ta yi wa mijinta sujada. Wannan yaren addini na shari'a nake gaya muku, ki manta da abin da ake faɗa a nan, da abin da ke karanta a jarida kuke gani a waya, ko an ce miki kina da yanci kaza, kina da yanci kaza. Duk yancin da ya saba wa addinin musulunci ba yanci ba ne, halaka ne wallahi. Da zan ce wani ya sujada wani, ya ce wallahi da na umarci mace ta yi sujada wa mijinta. Ya ce saboda hakki da na sa a tsakani. In har za a ce ki wa mijinki sujada, to ina ga magana ya ce ki ce ba za ki ba. Ki fita bai sani ba. Ki alaƙa da wanda baya so. Hutu, in an ce mace za ta je gida hutu, ya ce ba za ta je ba. Ba za ta je gaida uwarta ba, ba ta je ta gaida ubanta ba. Ba za ki tabbata kuma ai ba a nan duniya. Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana Rasulullahi hayyan wa baqiya. Da duniya tana dawwama akan mutanenta, da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da shi ne yake dawwama. Tunda annabi baya nan, wallahi kowa sai ya tafi. Tunda muka wayi gari yau manzon Allah baya nan, wallahi duk sai mun tafi. Duk wanda ya shirya yana ga zai zauna ne a nan, bismillah, ga fili ga mai doki. Na ƙarshe da zan rufe da shi gaba ɗayan ku shine abubuwa a gurguje. Na farko, ku kula da kanku. Gode wa Allah da ni'imar da Ubangiji ya muku. Allah ya kawo ku wannan ƙasa a duniyance dai ita ce ƙarshe. Duk burin mai buri iya nan ne. Kar ku manta da faɗin Allah, "Thumma latus'alunna yawma idin 'anin na'im." Sai an tambaye ku a wannan rana ta kiyama akan duk ni'ima. Zamanka a London, zamanka a Ingila, zamanka a kaza, ni'ima ce. Alal aƙalli ba a ɗauke maka wuta. Zan iya rantsuwa da Allah ba wanda yake cikin yunwa a cikin ku. Amma in na je Najeriya ina irin wannan wa'azin, ban isa na rantse da Allah in ce duk wanda suke gabana ba mai yunwa ba. Me kai wa Allah? Ni'imar da Allah ya maka, me kai masa? Alal aƙalli baka da matsalar karatun yaranka. Alal aƙalli baka da matsalar lafiya. Baka da matsalar asibiti, baka da matsalar tsaro, baka da matsala, baka da matsala. Duk da cewa kana kashe kuɗi, ka biya tax, ka biya revenue, ka biya wa, babu komai. Kwanciyar hankalinka da nutsuwarka da damar da ka samu, wannan ma wata dama ce da Ubangiji ya baka, dole sai ya tambaye ka kai. Kar ku manta da ƙasar ku Najeriya wajen yi mata addu'a Da kuma yin addu'a Allah ya gyara ta. A cikin ku akwai masu basira, akwai masu kwakwale, akwai waɗanda suke masu tsada. Galiban in ka ga mutum yana nan ƙasar, to mutum ne wanda yake mai tsada ne ya zo nan aka ɗauke shi aiki. Masu tsadar suke ɗauke mana. To yanzu kana zaune a nan, wace gudunmuwa ka ba wa ƙasarka? Su dai kun ga yadda suka gina ƙasarsu. Kowanne a cikin ku a cikin field ɗin da Ubangiji ya bashi, ya yi tunani wace gudunmuwa zai bayar. Yanzu wani ɗan wanda na nuna muku, likitan nan, mun yi ta magana da shi. Allah kalli cikin gudunmuwar da yake bayarwa nan, yana da wuta, yana da intanet, yana da komai. Yana ta fassara karatun likitancin da Hausa, yaran mu su gane shi. Yana ta shirya lesson lesson da za a yi wa yara da za su zana WAEC da NECO. Alal aƙalli su shiga ko intanet ko shiga wani shafi su je su koya kyauta. Yanzu kai ka yarda ƙasarka ta ci gaba da rayuwa a haka? Ku ne fa matasan, ku ne za ku koma ku nemi gwamna ko ku nemi sanata ko ku nemi kaza ko ku zama wasu manyan mutane. Ƙarshen tika tika ne tik. Wani shiri kuka yi na taimakon ƙasar ku? Na gaya wasu ɗalibai a ƙasar Turkey, Istanbul, na ce ga ku nan kun zo duk kuna ta karatu a nan. Ba wani daƙiƙin yaro da zai hawo jirgi daga airport ya taho Istanbul karatu sai tabbas ya ci jaraba kuma yana iya cin karatu. Galibin kuma wasu suna karatun ne da ma yaren da ba na Turanci ba, yaren Turkanci. Yaro ya zo shekara 1 ya iya yaren da zai zo shekara 4 yana zana jarabawa yana cin AA. Ashe ƙwaƙwalwa ce mai tsada aka aje, amma wani shiri kuka yi wa ƙasar ku? Ku duba yadda ƙasar mu ta zama abin tausayi. Ba mu da tsaron kirki. In an zo maganar yunwa, mu ne sahun gaba. In an zo maganar zalunci, mu ne sahun gaba. In an zo maganar ci bayan ƙasa, mu ne sahun gaba. Alhali duk manyanmu na ƙasarmu za ku ga suna zuwa nan gurin shaƙatawa, da sayen gidaje da ajiye kuɗaɗensu. Me yasa suke zuwa nan Ingila? Saboda Ingila ta gyara kanta. Saboda Ingila tana da tsari. Saboda Ingila tana da gwamnati mai kyau. To me yasa mu ba za mu kafa irin wannan a ƙasar mu ba mu? Haka yanzu za mu zo mu ta zama, ko wata 'yar makaranta ba za ku buɗe ba? Za ku taimaki yaran ku masu tasowa. Kowa ya yi tunani ya ga wace gudunmuwa zai ba wa al'ummarsa. Kar ku zauna ku yi ta mutuwa a haka. Kuma dan Allah, ko ba komai mutum ya kai ta tarihi alheri ƙasarsa, kar a ba da labari a ce ai wani ya lalace, wani ya zama mai neman mata, wani ya zama mai neman maza, wani ya zama bai da addini, wani baya sallah yanzu. Kar ka bar wannan tarihin a tura shi gida ana faɗan haka, kar ka yi haka. Ƙarshen ƙarshe, ina muku addu'a ta musamman, ayyukan da kuke yi Allah ya muku albarka a cikinsu. Amanar da Ubangiji ya ba ku na 'ya'ya, Allah ba ku ikon kulawa da su. Matayenku Allah sa su muku ladabi da biyayya. Kuma kuma Allah sa kar ku tauye musu haƙƙoƙinsu. Wannan 'ya'ya da suke tasowa, Allah ya sa a sama musu tunanin yadda za su iya rayuwa a nan ko da ba kwa nan. Musu tunanin kuma yadda za su iya rayuwa a gida in ta kama. Sannan kuma kar ku manta da taimakon iyayenku da taimakon danginku. Babanka da ya haife ka, mahaifiyarka da ta haife ka, tana kwana a cikin sauro da duhu. Kai kana kwana a cikin inda ba a taɓa kyafta maka wuta ba. Kullum tana zirga-zirgar asibiti, malaria zai kashe ta. Ba ka da wani gudunmawa da kake ba wa iyayenka. Wallahi abun kunya ne, kuma wallahi sai Allah tambaye ka. Mahaifinka rigar arziki da zai je masallaci bai da ita. Ballantana magana abun hawa. Kai kuma kana da abubuwa da yawa, luxury na rayuwa duka Allah ya hore maka. To ka sani shi ma wannan sai Allah ya tambaye ka.
'Yan uwanka matasa da ka bari, abokananka, suna da hakki a kanka. Ajin ku ɗaya, tare kuka yi makaranta, tare kuke karatu. Wataƙila akwai gudunmuwa da za ka iya ba su, koda ta shawara ne. Wani alherin da ya zo maka, kar ka manta da 'yan uwanka wanda suke ƙasarka da ka baro ta. Mu yi addu'a Allah ya gyara mana ƙasar mu Najeriya, Allah ya shirya mana shugabanninmu, Allah kuma ya inganta mana rayuwarmu, Allah ya sa kuma ku yi lafiya ku gama lafiya. Bari dakata a nan insha Allah, na san ba za a rasa 'yan tambayoyi ba. To ina bayan Allah ya sa mana albarka. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ganin tunda akwai wani microphone ɗin wanda za su iya yi da baki, sai a rinka miƙa musu, sai su yi. Mu fara da nan ɓangaren, wanda kuma za su rubuta ne sai su rubuta, sai su bada. Na bismillah, bismillah.
Assalamu alaikum.
Salam.
Malam, muna godiya. Insha Allah, ka yi wasu issues wanda ya daɗe na on my mind. Ai, na Islamiyya. Alhamdulillah ana yi na online, but like you said, ya zama muna da wani venue wanda za a rinka haɗuwa. Maybe it's a challenge wanda exco namu za su ɗauka and try and see if we can make it a reality. Yana da wahala saboda ba mu da yawa irin haka nan, sannan kuma we are dispersed a cikin Leeds. So kaga ba mu ba ɗaya ake ba, we are not very close, but insha Allah it's something that will continue to push our exco su ga cewa idan za su iya mana wannan. Tambayar da nake da is not just related to us here. Abu ne wanda yana damuna, kuma alhamdulillah I have a sheikh a gaban wanda maybe can help us with that. The issue is na almajiranci. Issues about almajiranci a arewacin Nigeria. I don't know how much effort malamai generally kuke yi in terms of trying to nuna ma mutane yadda yara za a fi yara ba a kula da su in our society, wanda unfortunately yana cikin wannan matsalolin da muke da a arewacin Nigeria at the moment. Thank you very much. Jazakallah khair.
Allah ya saka da alkhairi. Kai ma ka yi issue wanda yake mai muhimmanci. Ina da labarin online islamiyya sosai da kuke yi, kuma da irin effort da kuke yi, wannan abun a yaba ne ƙwarai da gaske. Kuma mun san cewa insha Allah ta'ala akwai success a ciki. Wai Bahaushe ya ce motsi ya fi laɓewa. Bayan wannan online islamiyya ɗin, kar ka manta yanzu a cikin mu ɗin akwai wanda ba su sa 'ya'yansu a ciki. To shi kansa ɗin kuskure, shi yasa na ce amana ce a kanmu, lalle ne sai mun kula da su. Yanzu misali, ana magana akan lalacewar 'ya'ya da shiga harkar almajiranci a arewacin Najeriya. Yaron da ka bar shi a nan, baka sa shi a islamiyyar ba, bai shiga islamiyya ta jiki da jiki ko islamiyya online ɗin ba, shi ma lalacewar da zai yi bai gaza lalacewar da wancan almajirin zai yi ba. So abu na biyu shine barin wani abu on ground. Wannan yana da muhimmanci saboda yaran nan da za su taso, at least suna da wani venue da za su rinka haɗuwa, kuma shine asali, shine tushe. Kuma da hankali akan wannan yana da muhimmanci. Duk karatu ana yin sa online, it's very good, amma bai hana kuma mu yi wanda yake na asali ɗin ba, shi ma mu samar da shi saboda ku bar tarihi, kuma zai muku amfani sosai.
Maganar almajiranci a arewacin Najeriya, alhamdulillah, daidai gwargwado, wallahi malamai suna ta ƙoƙari wajen faɗakar da mutane, kuma ana samun canji sosai da yawa, abin yana raguwa. Amma ɓarnar da ya daɗe shekaru ba za ka iya gama shi lokaci guda ba. Kuma matsalar samuwar almajiranci da lalacewar yara da suna almajiranci a arewacin Najeriya is a combined effort, bad effort na wasu al'ummomi kamar haka. Na farko dai akwai iyaye. Alfiraru anil mas'uliyya. Mutum ya haifi ɗa, mu dai gadara mu haihuwa, mu ta tara 'ya'ya, amma ba ma gadara yi musu tarbiyya. ‘Ya'ya na kaza, ‘ya'ya na kaza, ba na biya musu kuɗin makaranta, ba na iya kai su asibiti, ba na iya kai su makaranta, ko ta kyauta ma da ake ta islamiyya cikin unguwanni ba a iya tsawata musu a kan yasu. Da haka sai mutum ya ɗauki ɗan, sai ya kai shi wani gari can, ya bar shi a hannun wani. In ya zo ma gaida uban sai ce, "Me ya kawo ka?" Kuma galiba abun bakin ciki ba karatun suke ba, wasu zoɓo da suke sayarwa a bakin danja, gidan giya suke cewa oga a sha ruwa lafiya. Yawa daga cikinsu wasu wanki suke yi na matan aure, wasu alale suke sayarwa a cikin unguwanni. Abun bayi da daɗi a kan kalla. Iyaye ne suka haifi 'ya'ya suka ƙi su kula da su, suke so wani ya kula musu da su balash, free of charge. Kaji ɗaya? Abu na biyu shine, malam, gwamnatoci. Gwamnati, in gwamnati ta tsaya ba za ta bari a yi ba, ko shakka babu. Kamar Allah ya jarabe ka baka samu shugaban da ya san kishin kansa da kishin gobansa da jibinsa ba, kana da damuwa akan kaza. Ba a kula ba, ba a mai da shi wani issue ne da ya kamata a sa hankali a kai ba. Wallahi a local government level, wallahi chairman local government cikin kuɗin da yake samu zai iya kula da wannan yaran. Amma ba ma yi. Iyaye ba su yi ba, gwamnati ba ta yi ba. Federal government, state government, local government level, community, mutanen gari shine na uku. Mutanen gari ɗaiɗaiku, ai da suke zuwa a unguwarmu suke zama, a nan suke kwana a titi, a nan suke kwana a bakin kwata. Me mutanenmu suka bayar? Na ƙarshe shine masu kuɗin mu, attajirai. A banza wani zai ba wa mawaƙi sai ba shi miliyan 1000. Mai waƙa ɗaya zai yi waƙar minti 7 a ba shi miliyan 500. Ku yi imagine wannan 500 million ɗin in ya je wani local government, almajiri nawa zai cikin giya ya gina musu makaranta, ya sa su a makaranta islamiyya? Ni akwai ƙungiya da ke ƙarƙashin shawarwari na da kula na wasu ɗalibai da suke shiga cikin wannan makarantun, cikin effort ɗin da na gaya maka sani ana yi. Zuwa suke su rinƙa bin waɗannan makarantun Allah, suna koya musu ainihin karatu na ilimin addini ba, Bulugul Marami, Kitabut Tauhidi, sannan suna sirka musu da boko saboda su iya rayuwa, alƙalli wayar da za su kunna su iya rayuwa da al'umma, amma sai da hikima. Amma wannan duk abin da za a koya musu sai dai a ba su, sai musu littafin, ka ɗauki malamin da zai koya musu, sannan kuma duk darasin da za ka koya musu kai ne za ka yi take responsibility. In ba ka kuma ba za su yi ba. Da haka ciwo ne da ya shafi waɗannan mutane guda huɗu: iyaye su gyara, gwamnati ta gyara, community su gyara, attajiranmu masu kuɗi su gyara, da kuma 'yan siyasa. Amma albishir ɗin da nake so na maka, insha Allah abin yana raguwa, kuma insha Allah abin yana gyaruwa bi idinillahi ta'ala. Na ɗauka za ka tambaye ni akan masu ɗauke-ɗauken mutane, su suka fi damu mu yanzu. Allah ya kiyaye ɓarayin daji. Na'am. Bismillah. Where is the microphone?
Assalamu alaikum. Alagafarta malam, jazakallah da ka samu lokaci ka zo ka yi mana wanga wa'azi, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya ga yan uwanmu da annan waɗanda sun kai organize wanga abu, Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta ita ce, ko kuma abin da zan ƙara, da Allah malam a ɗan ƙara nuna mana muhimmancin haɗin kan nan da kuma assasa makaranta, masallaci da community. Wannan abu ba ƙaramin abu na ba. Duk da dai na san ka faɗi ƙwarai da gaske. Abu na wanda wasu daga cikin muna ganin kamar ba mu da yawa ko kuma ba wuri guda muke zaune ba. Amma akwai communities da yawa waɗanda haka sun ka ware kaɗan kaɗan, kuma muna ganin su. Akwai mutanen Asia, irin waɗanda sun ka zo da Pakistan, akwai mutanen wasu ƙasashen musulmi, Larabawa, Somali community da sauransu. Sun zauna nan kaɗan kaɗan, sun yi organizing kansu, sun yi tarwace, sun yi ƙoƙari sun gina kansu, sun gina community, masallatai, makarantun ne da gidaje. A gode.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ciwo ne wanda yake mu da muke waje, ina ce waje muna Najeriya kenan, muna da labari kuma muna da ɗalibai da yawa, kuma ana yi mana tambayoyi. Kuma alƙalli, kuma za mu so mu ga 'yan uwanmu da suke zaune a irin wannan ƙasashe na Turai suna ba da gudunmuwarsu. Kuna ƙoƙari sosai fa, wallahi kuna ƙoƙari. Amma abin da muke so, ƙoƙarin ya daɗa ninkuwa. Ko shakka babu, samar wa kanku gindin zama a irin waɗannan ƙasashe ta hanyar gina masallatai da makarantu da gidajen ma kulawa da marayu, Islamic wato base. Wannan is very important. Kuma abu ne da ya zama dole. Kuma na gaya muku, kar ku rena kanku da kaɗan kaɗan ɗin. Yanzu wancan masallacin da yake cikin London, an nuna mun hotonsa, da a ɗan bukka ne, gidan haya ne da suka fara yi, suna expanding, suna expanding, suna expanding. Kuma yanzu ku fara, ko ɗan ƙaramin guri ne, ku saya ko ku nemi haya, ku sa a fara yin islamiyyar nan, zai taimaka saboda yana da alaƙa da rayuwarku da tarbiyyar 'ya'yanku, kuma za ku samu sauƙin abubuwa sosai, zai kuma taimaka muku. Za ku yi ƙarfin da ma za ku iya ɗauko malami aiki shekara 2, ku ba shi syllabus ga abin da kuke so ya koya yara, in ya gama ku mai biza, ku mai da shi, mai ticket, duk za ku iya yi. Kuma insha Allah na san za ku yi, na san akwai wannan effort ɗin. Ina fatan bayan na tafi za ku zauna ku sa ɗan ba sauransu. Kuma ni saboda wannan shawara da na bayar, in Allah ya so da duk ran da na shigo Ingila, idan Allah ta'ala, na muku alƙawari zan shigo garin nan, zan zo ko kwana 1 ko kwana 2, in ta pushing sai na ga wannan abin ya faru, alƙalli ma samu sadaka jariya. Allah ya muku albarka. Na'am.
Akwai
Eh, yawa. Wata ta rubuto tambaya cewa, ko wani ya rubuto, yana da ya halatta ya bar ɗansa ya je Kirsimeti dinner, ko kuma ya ɗauki gift na Christmas ya je ya bayar ga abokanan zama ko na makamancin wannan. Shi bikin Kirsimeti da wani duk abin da za a bayar na Kirsimeti abu ne da ya saba addinin mu. Kar ku manta, mu muna da ka'idojin mu, muna da addini. Kamar yadda wani bai zai kai ka ka bauta gunki ba, kuma wani bai zai ɗauki giya ya baka ka sha ba, saboda Allah ya haramta maka. To shi ma sai ka yi haƙuri. Kar ka bar ɗanka ya rinka participating akan abin da ya saba addini. Alal aƙalli ka nuna masa ba daidai ba ne, Allah baya so. Alal aƙalli. Yanzu idan muka je muka yi ta participating, wani baki muke da shi nan gaba mu ce bai halatta ba? Haka bai halatta ba, bai halatta ba, bai halatta ba.
Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku nemi taimakon juna akan bin Allah da tsoron Allah. Kada ku nemi taimakon juna akan ku taimaka junanku akan laifi. Kirsimeti laifi ne, bikin Kirsimeti laifi ne, kuma udwani ne. Wani ɗan uwa a cikin ku yake bani labari cewa a ma'aikatarsu ana gayyatar su cin abinci irin wannan, ya ce baya zuwa. Suka tambaye, suka ce ko sun yi offending ɗinsa ne, ko akwai wani abin da baya so, ko abincin ne bai masa ba. Ya ce ko ɗaya babu. Yi musu bayani cikin nutsuwa, ce ku yi haƙuri, kun san ni musulmi ne, ina sallah. Mu muna da ka'idojin mu, muna da abin da addinin mu ya ce mu yi da abin da addinin mu ya ce mu yi. Ya ce ba komai wallahi, ba komai ba ne, na gode, na gode. Amma addini na ne bai ba da dama in je ba. Suka girmama shi. Wanda ma yake tambayar sun ce ni ban ma sani ba wallahi. Ya ce wannan ilimi ne mai muhimmanci. A cikin ku akwai waɗanda ko taro aka gayyace su na dinner cin abinci, su yi sharaɗin cewa teburin da za su zauna na cin abinci kar a sa, kar a kawo giya. Kuma in kun gaya musu suna yarda, sai a zo a raba sai a ce nan kar a sa giya. Suna respecting ɗinku. Dan me za ku sauka daga kan naku ka'idar da tarbiyyar ku bi nasu? Sai abin da ya zama dole, abin da ya zama ba yanda za ku yi. Wataƙila a makaranta ne ake yi, yaro bai isa ya ƙi zuwa ba. A wataƙila wani abu ne da ya shafi dole mutum zai, wannan dole ba yanda za ka yi, amma ba wai dan kana so. Allah gane da mu. Wannan ta ce suna ƙoƙarin zuwa, ko wannan ya ce suna ƙoƙarin zuwa Najeriya a gida kenan akai-akai, amma tsadar rayuwa yakan yi wahala haka. Ai daman duk abin da ake faɗa, mutum ya yi abu tahtal maqdur, abin da zai iya yi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa mutum rayuwa sai abin da zai iya. Muna magana ne akan wanda yake da iko, wanda yake da dama. Kar a manta da tsadar rayuwar dai haka ake rayuwa, a ci a sha, a biya buƙatu. Amma zuwa gidan mutum ya gaida ubansa, ya gaida uwarsa, ya ga 'yan uwansa, ya ga asalinsa, ai ba sai an ja masa aya ko hadisi ba. Da haka tsadar rayuwa a can ko tsadar rayuwa a nan, a hakan dai za a turmuƙe, a yi tanadi, a yi haƙuri. In miji da mata ba za su iya zuwa ba, a tura matar ta je. In yara duka ba za su iya zuwa ba, a zaɓi biyu uku a tura su je. Ko wataran mijin ya je ya ɗauki ɗa ɗaya a tafi da shi. Motsi ya fi laɓewa. Amma a fake da cewa wai rayuwa ta yi tsada ba za a je ba, ki manta da mahaifiyarki? Babanka ya mutu baka iya zuwa ba, mahaifiyarka ta mutu baka je ba, shikenan sun maka goma ta arziki ka taho, wataƙila sai da aka sai da gonan babanka aka yi maka tiket, wataƙila sai da aka sai da wani gida aka yi, ka zo ka samu ɗan albashinka kana samu, a ce ba za ka iya zuwa ka gaida iyayenka ba, ba za ka je ka gaida asalinka ba, ba za ka je ka duba danginka ba, kana rayuwa ta gurba. A'a, lalle a yi wannan yana da muhimmanci, don duk wanda ya san me yake yi yana komawa ga asalinsa. Sannan dangane da tafiyar mace babu muharrami kuma babu hali, in ya zama larura ba yadda za ta iya tafiya a yi, tunda ba hali, ba ikon da za a iya sayo wa wani ɗa tikiti ko a haɗa da mijin aje, tunda ya zama larura. Ad-daruratu tubihul mahdurat, wad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Duk abin da aka ce dole a yi shi, idan ba a da iko sai a yi tunda ba hali. Sai idan an ce sai kin tafi da muharramin ki, wataƙila babu kuɗin muharramin ko babu kuɗin da za a sai wa ɗa ko miji ko wani makamancin wannan, sai a yi fattaqullaha mastata'tum. Wallahu a'lam. Akwai wani mai tambayan ko ɓangaren mata? A miƙa musu microphone ɗin. Ina yi ina amsawa. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum salam. Masha Allah. Thank you.
Salam. Oh my God. Ah!
To, Allah saka da alheri. Ai shi ma wannan malam, ba ku gane ba, wani topic ne mai amfani. Ai ya zo ne ya yi fatawa ko kuma ya zo ya yi koyi da abin da malam yake yi.
Insha Allah kuwa ya zama malami mai wa'azi in Allah ya so yarda. Allah ya sa albarka. Wannan ne ke cewa, "Assalamu alaikum malam, muna godiya da fatan alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ƙara shirya zuri'a, ya sa mu gama lafiya. Amin summa amin." Wannan addu'a ce, muna godiya. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi, ina da tambaya ne akan saki. Idan miji baya ɗaukar responsibility ɗinsa." Ma'ana wannan tana tambaya, mace za ta iya neman saki idan miji baya ɗaukar responsibility ɗinsa? Asali aure a musulunci, miji shine zai ɗauki responsibility na matarsa da 'ya'yansa a shari'a. Shi sa ma shari'a ta ce, "Wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim." Wanda ba su da hali to su kame, ba su da halin yin aure. Mai Tuhfatul Ahwazi ya ce, Annabi ne ya ce, "Man istata'a minkumul ba'ata," ana nufin mu'natul zawaj. Wanda ba su da halin ɗaukan ɗawainiya ta aure da wahalhalu su kame kar su yi auren. Kenan wajibi ne miji ya kula da cin matarsa da shan matarsa da suturar matarsa da dukkan larurori na rayuwar matarsa. Abu na biyu, sai ya wayi gari baya iyawa. To sai a duba me yasa baya iyawa: rowa, mugunta, ko ko abin nan da ake yi na cewa na kawo ki kina aiki, ni ma ina aiki, ki ɗau 50, ma ɗau 50. Wannan duk ba addini ba ne. Rayuwa dai ta Turawa, rayuwa waɗanda suke ba tuntuɓar addini, mutum yakan iya cewa matarsa ta ɗau responsibility kuma ta taimaka. A addinin ma in ta ce za ta yi ta taimaka, ba laifi ba ne mace ta taimaki mijinta. Amma asalin nauyi miji ne zai ɗauka. To sai ya zama mace ya tozartar da nauyin da Allah ya ɗora masa, kuma tana galabaita, ta iya neman ya sake ta tunda ba ya iya kulawa da ita, ba zai iya ba kenan. Tunda ba zai iya ba, za ta iya cewa ya sake ta, ya sallame ta, ba laifi ba ne. Amma in tana da halin da za ta iya riƙe kanta ko ta rage masa wahala, to kar ta kashe auren, ta ci gaba da zama a auren tana taimakonsa, shi ya fi alheri. Saboda auren shi ya fi rufin asiri akan zama babu auren, musamman a irin waɗannan ƙasashe da wataƙila kina ganin ko ya sake ki ya sallame ki kina iya rayuwa on your own. Duk da aikin da zaki, duk da albashin da zaki, zamanki da mutuncinki da kimarki shine ya zama kina ƙarƙashin mijin aure na sunna. Idan har bai da hali, bai da iko, ‘ya'ya sun masa yawa, larurori a gida sun masa yawa, ke kuma kina da ɗan abin da zaki iya taimakawa, to ku ci gaba da zaman auren, ki rage masa wahala. Wannan ba laifi ba ne, ba wai a matsayin dole dole shari'a ta ce ki ba, amma min babil ihsan ne, wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Da haka in halacci ne ki nemi saki, za ki iya nema, saboda shi ya gaza nauyin da Allah ya ɗora masa. Amma kuma ki ci gaba da riƙe auren inda yadda za a iya rayuwa a taimaka juna, wannan shi ya fi alheri, wallahu a'lam. Assalamu alaikum. Dan Allah malam, menene ingancin yin layya ga mace wanda tana aiki? Ko mai aiki ko mara aiki, da mace da namiji dangane da layya duk ɗaya ne. Ba inda shari'a ta ce wai namiji ne zai layya, mace ba za ta yi ba. Sallar nafila ke zaki, namiji zai yi. Aikin hajji ke zaki, namiji zai yi. Azumin nafila ke zaki, namiji zai yi. Da haka yadda aka ce namiji ya layya, nassi ɗaya ne, ke ma ki layya. Kawai mai iko, wanda yake da hali, ko a cikin maza ko a cikin mata za su yi. Matan aure da suke zaune ƙarƙashin mazajen suna da iko, sai su ce ba za su yi ba, mijinsu ya musu. Wannan ba daidai ba ne. Idan har kina da hali ki yanka, da ki zo ki shiga cikin rububi a haɗa ki cikin 'ya'ya bakwai, takwas, tara, ai gwanda ki yanka naki ke ma. Da haka ya halatta idan mace tana aiki ita ma ta yanka nata layyan. Kuma ku da kuke zama a nan ƙasar, ba sharaɗi ba ne, ba dole ba ne sai kin yanka a nan inda kike. Za ki iya tura kuɗin ragonki a yanka miki a Najeriya, ladan ake nema.
Kai ma za ka iya tura kuɗinka a yanka maka a Najeriya, ladan ake nema. Wataƙila a nan akwai wahalhalun yanka dabba a gida da dokoki da ƙa'idoji na gwamnati. Da haka ya halatta mace ta layya, tana aiki ko ba ta aiki, in tana da kuɗi. Idan ba ta da shi kuma ta jira ko a sa ta a layin cikin 'ya'yan babanta ko a sa ta a cikin layin 'ya'yan, a cikin layin mazajenta. Allah ya saka da alkhairi, ya mai da malam gida lafiya. Muna godiya ƙwarai, ni ma na gode, Allah ba da lada. Malam, tambaya ta a nan ita ce, idan mutum ya rasu a nan Ingila, me ya fi dacewa a yi a wajen binne mutum? A tura shi gida Najeriya ko a binne shi a nan? Asali abin da shari'a ta ce, idan mutum ya mutu a binne shi a inda ya mutu, shi ne asali. Inda hali, inda iko, in babu wata damuwa, ba wani obstacle, shi ne shari'a, ba sai an ɗauki gawan mutum an kai shi can ba. Amma idan akwai wasu damuwoyi, wasu larurori da suka iya gindayawa da za su hana a yi, to shi ma larura ne. Ad-daruratu tubihul mahdurat. Wataƙila gawarsa za ta wulaƙanta, wataƙila ba wanda zai kula da shi, wataƙila larurorin da kun fi ni sani, ba sai na faɗa ba. Amma in dai akwai inda musulmi za su yi masa sallah, a gyara shi, a binne shi, to a binne shi a nan shi. Aikin mutum shi ne yake kuɓutar da shi a duk inda yake, malam. Aikin mutum shi yake kuɓutar da shi. Allah ya ganar da mu. Abinda sunna ta tabbatar, kamar da shi Albani, Allah ya masa rahama, ya kawo cikin Ahkamul Jana'iz, idan mutum ya mutu a binne shi a inda ya mutu, ba sai an ɗauko gawarsa an kai shi ba, sai dai inda wani uzuri karɓaɓɓe. Da Allah malam, idan za a yi azkar na yara, idan sun kai biyu ko uku, za a iya yin guda ɗaya a shafa musu duka? Abin da ya fi dacewa, kowa a yi masa nasa, kowa a yi masa nasa addu'arsa. Idan kuma sun yi yawan da akwai mashakka, to malamai suka ce almashaqqatu tajlibu taysir, shi kunci yana iya jawo sauƙi a shari'a. Wataƙila sun kai 10, sun kai kaza, sai a yi musu guda ɗaya ko guda biyu, sai a shashafa musu. Amma yadda manzon Allah yake, yana shafa kowa ne da kowa. Yaya ake wa yara azkar ɗin? Ko yaya mutum zai azkar? Idan mutum zai kwanta bacci, zai ɗaga hannunsa haka, ya karanta ƙul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, ya hura, ya hura cikin tafin hannun, sai ya shafa daga kansa har zuwa ƙarshen kafansa, da gabansa da bayansa duka, iya inda hannunsa zai iya kaiwa. Haka in za a yi wa yara ma, sai a yi musu haka. To amma malamai suna cewa yaron da ya wayo har ya iya karanta Fatiha da ƙul huwallahu, sai a gaya masa. Sai ki zo ki tsaya bakin ƙofa ki ce kar wanda ya bacci sai na ji, kai karanta ƙul huwallahu kafa uku. Ku yi tare, a sa su gaba a ce ku shafa, ku shafa, ku saba. A kafa musu doka kar su kwanta bacci sai sun yi. In sun saba, to za su rinƙa yi. Akwai matar da na sani, dabara ta ita ce kullum kar wanda ya bacci sai ya ƙul huwallahu kafa uku da falaki nasi sai na ji. Ina kicin sai na jiyo ku. Sai ku ji yara suna ta ƙul huwallahu ahad, Allahu samad, suna yi da ƙarfi. Ta ce eh, ku je dai ku yi haka, ku tofa ku shafa. Kin ga ta koya musu. Yanzu in kin ce kina jin nauyin ba za ki musu ba, wannan lokacin da za ki ɗauka kina shafa musu azkar ɗin ba, ba kuma za ki ɗaukan su a YouTube ba ki gaji ba. Za ki ɗaukan wannan lokacin kina danna waya, shi kan ba ki gaji ba. Sai ki awa 2 kina danna waya, shi ba ki gaji ba. Amma ki tofa wa ɗanki azkar kuma shaiɗan ya nuna miki akwai gajiya ciki. Allah ya ba da ikon yi, Allah ya ba da ikon gyara. Da Allah malam a ja wa maza hankali, saboda suna ganin kamar zuwa ganin gida ya halatta ne kawai akan maza. Gaskiya ne. Ma'ana ma'aikata mazajenku, sai namiji ya ta fita ya tafi duk shekara sai ya je ya gano iyayensa da danginsa. Amma matarsa ba zai mata tiket ta je ba, ba daidai ba ne, kuskure ne. Kamar yadda iyayenka suke da muhimmanci a kanka, danginka suke da muhimmanci a kanka, to haka ita ma iyayenta da danginta suke da muhimmanci a kanta. Da haka gaskiya ba daidai ba ne, kuskure ne a rinka watsa kashin su ba a taimakon su.
Kuma ba a yi musu adalci ba. Kuma ku sani cewa Allah fa zai taimaki tambaye ku akan nauyin waɗannan bayin Allah da kuka ɗauko. Ku raba mace da uwarta da ubanta shekara da shekaru, ba za ta je ta ga uwarta da ubanta ba, za ta ga 'yan uwanta da danginta ba. Kakarta ta mutu bata je ba, kanwar uwarta ta mutu bata je ba, an aurar da ƙannenta guda uku bata je ba, an mahaifiyarta ta yi ciwo asibiti ta kusa mutuwa bata je ba. Wannan ba daidai ba ne. Me amfanin arzikin da kuke nema da abin da kuke samu idan ba za ku iya biya wa matar ku tikiti ta je gida ta gaida iyayenta ba? Me amfanin shi? Kuma me jin daɗin a ciki? Haka ku taimaka musu don Allah ya taimaka muku. Allah ya sa mu dace. Na'am. Shafa Fatiha ko akwai mai tambaya?
Ina ganin muna da time for tambaya guda ɗaya, insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna ƙara godiya ga wannan wa'azi da aka yi. Na da tambaya guda biyu, insha Allah. Na farko bibiya ne ga tambayan da aka yi na me ya fi dacewa a binne mutum a nan idan Allah ya masa rasuwa ko a Najeriya. Idan babu wani damuwa, amma shi mamacin ya bar wasiya cewa ya fi son a mai da shi gida a binne. Wanne ya fi dacewa, a bi wasiyar ɗinsa ko kuma a bizne shi a nan? Tambayan farko kenan. Tambaya na biyu kuma shine muna da ɗan damuwa da muke samu a nan tura yara Islamiyya na makarantun da malaman mafi yawa daga India ne ko Pakistan. So suna bin mazhaba daban. Idan muna koya ma yara karatu a gida ko ibada da kuma abin da ake koya musu a makaranta, ana ɗan samun bambanci haka. Wani lokaci yana ɗan confusing yaran. So kuma malam zai ɗan ba da shawara me ya kamata a yi. Insha Allah.
Dangane da wasiya, wasiya malam, ana aiki da wasiya ne idan bata ci karo da nassi ba. Idan babu wani ruling a shari'a da Allah ya ce ayi ko annabi ya ce ayi. Yanzu a wannan case ɗin muna da ruling, muna da abin da annabi ya ce ayi, muna da abin da sahabbai suka ce ayi. Da haka ana aiki da wasiya ne idan babu wani abin da annabi ya ce ayi ko Allah ya ce ayi. To a wannan case ɗin kuma akwai. Da haka abin da malamai suka ce shine idan mutum ya mutu, a binne shi a inda ya mutu, sai dai inda wata larura. Yanzu in shi mamacin ya ba da wani uzuri ko an lura akwai wani uzuri da ya faɗa karɓaɓɓe, sai a aiki da uzurinsa a ajiye nassin da ya ce dole a yi ɗin, saboda akwai wani uzuri, akwai wata larura. Ina fatan kana fahimta. Allah ya ganar da mu. Bari mu buga ma misali. Manzo Allah ya ce la wasiyata liwaris. Babu wasiya ga magaji. Sai wani uba. Abin da ake nufi da ba wasiya ga magaji, yanzu kamar kai, ɗanka, matarka, duk wanda zai ci gadonka, bai halatta ba kafin ka mutu ka yi wasiya ka ce masa, ko ka ce idan ya mutu a bashi gidanka na kaza, ko a bashi miliyan kaza a cikin kuɗinka, ka ware shi a cikin magadanka ka ce shi a bashi. Me dalili? Ai yana da kirki. Me dalili? Ai yana mun biyayya. Tunda shi ma yana cikin layin masu cin gado, to ba a yin wasiya ga mai cin gado. Amma yanzu ƙaninka da ba zai ci gadonka ba saboda kana da 'ya'ya, duk wanda ya haihu ƙaninsa ba zai ci gadonsa ba. To za ka yi wasiya a cikin dukiyarka ce a bawa ƙaninka kaza, amma kar ya wuce 1 over 3 na dukiyarka. To sai aka samu wani mamaci, shi kam kafin ya mutu sai ya rubuta wasiya, har da ma bugawa da sa hannu da komai da komai. Ya ce in ya mutu, a cikin matansa guda biyu, wance a bata gidansa na Abuja. Me yasa? Haka kawai ya ga dama, ya kyautata mata ne. La wasiyata liwarisin. Idan ya mutu ba za a aiki da wannan wasiya ba, saboda wasiya ce ja'ira, wasiya ce ta kuskure, saboda ta ci karo da me? Ta ci karo da nassi. Ba shi wannan matsalar malam, kar ku tsananta a kai, saboda akwai matsaloli da yawa akan Binne mutum a nan a irin waɗannan ƙasashe da yawa, wanda ba lokaci ne na faɗansu ba, kuma lokacin da zai bari. Da haka wanda ya ga yana da larurorin da zai sa kar a binne shi a nan, yana da dama, yana da abin da ya dogara shi tsakaninsa da Allah. Allah ganar da mu. Abu na biyu, tambayar ka, ka taimake ni ne akan fahimta ta, ka daɗa ƙarfafa ni. Ka ce kuna da matsalar tura 'ya'yanku Islamiyya saboda 'yan Indiya ne, 'yan Bangladesh, 'yan Pakistan. Galibin suna bin mazhaba ne ko ta Hanafiya ko wata mazhaba ko Shafi'iyya. Da haka idan sun dawo gida kuna samun matsala da yaran wajen koya musu wasu karatuttuka da wasu ibadu na addini. Na farko dai, shi bambancin mazhaba ba damuwa ba ne. Kamar yadda mu ɗin kake ganin su suna aikata abu kamar bare ne su, su ma haka suke kallon mu. Matuƙar musulunci ne suka aikata, to babu laifi, ya fi ba a yi ba. Kuma ya fi su zauna a gida. Dan yana mazhabar Hanafiya, kai kana Malikiya, ko kana Shafi'iya yana Hambaliya, wannan duk ba matsala ba ne. Fahimta ce, mazhabobi ne duk suna nan a rubuce a cikin littattafai. Kun fahimce ni? Wannan bai zai hana uba ya tura ɗansa ya je makarantar islamiyyar su ba. Abu na biyu, kaga shawarar da na baku kenan, in su 'yan Indiya, 'yan Bangladesh, 'yan Pakistan sun yi nasu, to ba sai ku yi naku ba? Sai ku dage ku yi naku. Samu malamai da suke fahimta irin taku, ko a cikin ku, ku da kanku za ku iya covering na islamiyyar ku, wallahi. Za ku iya samun yaro boko ya zo zai karanta digiri shekara 4 ko shekara 3, ko zai masters shekara 1, shekara 2, wallahi za ku ci moriyarsa, za ku yi mamaki. Wani abu kawai za ku ba shi ya rinka zuwa yana kula muku da yayanku. Ya fi individual effort, kowa ya ɗauko malami zuwa gidansa gidansa da sauransu. Duk nisan wuri, tun da dai a gari ɗaya kuke, sai a taƙaice kwanakin kai ya zama kullum, a sati sau biyu, Asabar da Lahadi, weekend days. A ɗauko yaron tun da safe a zo mai da abincinsa, sai yamma a ɗauke shi, ya samu karatu. Kaga nan sai ku ci karenku da babbaka. Yi wa 'ya'yanku irin abin da kuke so a bisa fahimtar ku, amma tun da ba ku da naku, dole ku je ku nemi na wasu. Na faɗa ina maimaitawa, challenge ne akan ku, da wahala ka je ka ga wani masallaci a cikin ƙasashen nan na Turai a ce wannan wasu Hausa Fulani ne suka gina shi, nasu ne, Hausa community. Kullum ku parasite ne. Sai dai ku je masallacin 'yan Bangladesh ko na 'yan India ko na 'yan Ghana ko na 'yan Sierra Leone ko na 'yan kaza. Su fa suna yi, su suna iya haɗa kansu su yi. Amma mu ba ma iya haɗa kanmu. Da muna fatan wannan abu muke so mu yaƙa, mu yi ƙoƙari, ba wai unsuriya ba ne, ba ƙabilanci ba ne, ba ɓangaranci ba ne. To amma larura ce ta sa dole sai mun yi. Allah gane da mu. Na in shafa addu'a ko akwai wani bayani za a rufe? To, bismillah.
Jazakallahu khair, malam.
Dr. Amir, kana da closing remark da za ka yi wa on behalf of
Amma matan nan naku da kun ba su hakkin su ko? Ba wata mai tambaya a cikin ku? Eh? Na? Oke, kun bayar ko? To, alhamdulillah. To, bismillah Amir.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah da ya ba mu tsawon rai, Allah ya kawo mu wannan taro. Kuma Allah ya kawo mana malam ya ziyarce mu a Leeds. Duk da yadda na sami labari, deviation ne daga plans ɗin shi na zuwa Ingila. Wadai ya zo ya gan mu, ya ga cewa muna da yawa, kuma malam mun fi haka yawa. Domin lokacin da aka bayar ne a sanar a zo a taru, shi yasa ba mu iya taruwa da yawa ba. Don mu nan muna ƙarƙashin Nigerian Muslim Forum na West Yorkshire.
Covering Leeds da Bradford da su Wakefield da other areas da suke ƙarƙashin West Yorkshire. So akwai mutane da dama da suke Bradford da ma ba su iya zuwa ba. Amma da a ce mun sami lokaci sosai, da mun yi organize mutane more su zo wannan taro. Muna godiya ƙwarai da ka tashi ka zo mana, ka yi mana nasiha mai ƙarfi, mai tada hankali, mai kuma jawo mana hankalinmu a kan nakasan da muke da shi a cikin rayuwarmu a nan. Ka ba mu shawarar abin da ya kamata mu yi, kuma ni da nake amir na shi wannan community ɗin, na ɗauki nauyi, kuma nauyi ne a kaina, kuma da ka ce yadda Allah ya ba mu amanan 'ya'ya da amanan juna, ni ma ɗauki wannan amana ne a kaina. Kuma Allah ya ba mu iko da ƙarfin haɗa kai da son juna, yi wa 'ya'yanmu tarbiyya da sada zumunci. Domin shi wannan addini ba wai wayon ba ne ko iyawanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne, ba halittar da ya kai shi a duniya a rayuwa, amma shi kanshi Allah ya ba shi mutane kamar su Abubakar, Umar, Ali da Usman su taimaka mishi. Shi da yake annabi kenan, balle mu da ba komai ba ne. Nikan ce mutane, idan ka ɗauki sahabi da yake da ƙarancin daraja, to ko malamanmu yanzu ba su kai su daraja ba. Don su sun zauna da annabi, sun koya daga wajen shi, kuma sun aikata abin da suka koya. An gwagwarmaya da su, wayansu an yaƙi da su, wayansu rasa dukiyansu, sun rasa iyalansu, sun rasa rayukansu, yadda za mu sami wannan addini a yadda muka same shi yau. To mu me muka yi wa kanmu? Muna godiya ƙwarai da gaske ga malam, bai sassauta mana ba, ya gaya mana gaskiya yadda take. Kuma ina fatan da ni da dukanmu gabaki ɗaya za mu ji wannan shawarar da ya ba mu da wa'azin da ya mana da nasihar da ya mana, mu haɗa kanmu, mu so junanmu, domin ba wanda zai so mu a nan ƙasan. Ƙasa ce wanda duk da wai mun sami ni'ima, mun san kan tsini muke zama. Domin duk daɗewarmu, duk wayanmu, duk saninmu, duk samunmu, akwai ranar za a kalle mu a tambaye mu daga ina kuka fito. Koma ƙasarku, ba mu buƙatar ku. Duk yadda za mu yi contributing mu gina ƙasar, duk daɗewarmu za mu fi fuska cewa idan ba mu so kanmu ba, mun taimaka wa junanmu, ba za mu ci nasarar komai ba. Za mu zo mu yi rayuwa ta wahala, ta bauta, ƙare, je kuma sha tambayoyi da kila ba za mu iya ansa ba. Muna godiya ga malam ƙwarai da gaske da ya jawo hankalinmu akan abubuwan da ya kamata mu yi. Shi topic da aka bashi ya yi magana a kai, topic ne da inda ma kullum za a yi taro za a yi kan wannan maganar da zai mana amfani. Kuma ina fatan lokacin da ya ɗauka ya zo mana nan, ya yi mana bayani da jawabi, ba za mu bar shi ba lokacin ya salwanta. Ya taso mile, mile, mile dubbanni ya zo mana nan. Nasihan da ya mana, muna fatan za mu ɗauka mu aiki da shi. Kuma ya mana alƙawarin duk lokacin da ya zo Ingila zai zo mana, kada mu ba shi kunya, kada mu ba kanmu kunya. Ya ba mu assignment, ƙoƙari mu yi meeting up. Shi ma in ya zo ya ce, eh, yana da 'yan uwa a nan, yana da gida a nan. Musulmai na Najeriya 'yan arewa suna da gida a nan. Ba abin zan iya ƙara banda in ƙara mishi godiya. Allah ya saka mishi alheri. Allah ya kiyaye mishi duk tafiyoyin da yake yi.
Wa'azin da da'awar da yake, Allah ya ƙarfafa mishi. Mu kuma irinmu da yake zuwa yana mana magana, Allah ya ba mu kunnuwan ji, hankalin ganewa da zuciya da zai karɓi saƙon kuma ya aiki da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh. To, ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Allah, kamar yadda ka haɗa mu a wannan gurin taro, mazanmu da matanmu da 'ya'yanmu, Ubangiji Allah ka mai da kowa gidan shi lafiya. Kuma Allah ka kare mu da karewarka a duk inda muke. Allah ka tsare mana tarbiyyar 'ya'yanmu, ka tsare mana rayuwarmu. Allah ya zaunar da ku lafiya da mazajenku, ya zaunar da ku lafiya da matayenku. Duk wanda yake aiki a nan, Allah ya sa masa albarka cikin aikinsa. Mai sana'a, Allah ya sa masa albarka cikin sana'arsa. Allah ya sa zaman ku a wannan gari daga cikin manya-manyan garuruka a UK, Leeds, Allah ya sa ku asasa musulunci mai ƙarfi, ku kafa abun tarihi mai ƙarfi. Allah ya sa bayan shekara 100 idan an zo nan a tuna da gudunmuwar da kuka ba wa addini. Ubangiji Allah ya muku maganin abin da ya fi ƙarfin ku. Allah ya sanya muku albarka a rayuwarku, kuma Allah ya sa mana albarka a rayuwarmu. Ɗalibai da suke karatu a nan, Allah ya sa musu albarka. Masu aiki, Allah ya sa albarka cikin ayyukansu. Kuma Allah ya ba ku ikon ba wa ƙasashen ku gudunmuwa da taimako. Ƙasarmu Najeriya, Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya. Allah ya mana maganin dukkan wata tsiya. Allah ya mana maganin dukkan wani sharri. Allah ya shiryar mana shugabanninmu shirya ta addini. Allah ya ɗora su akan daidai. Allah ya ba su ikon taimaka mana. Allah Ubangiji ya ba su ikon inganta mana ƙasarmu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Zan manta da addu'a ga musamman ga 'yan uwa da suka shirya wannan haɗuwa ba. Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu alkhairi. Da waɗanda suka zama sababin zuwa na wannan gari, ɗan uwa Malam Khalifa da ɗan uwa Dr. Nuruddin da sauran 'yan uwa da ba sai na faɗi sunansu ba. Muna fatan dukansu Allah ya saka musu alkhairi. Allah kuma ya ba da ladan wannan haɗuwa. Nigerian Muslim Forum da su muke ƙarƙashin su muke gudanar da wannan tarurruka, su ma Allah ya sa musu albarka. Allah kuma ya sa mu gama lafiya. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.